رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya azurta mu da rayuwa a daidai wannan lokaci na daren Talata, daren 9 ga watan Jumadal Ula, hijira 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 11 miladiya 2024, a wannan masallaci namu mai albarka, Jami'ur Rahman, da ke wannan gari namu mai albarka. Allah ya ba ƙara ba mu tsari da kariya a garin Dakaci, gundumar Kano, ƙaramar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Nigeria, don gabatar da wa'azi munasaban ziyara da ɗaya daga cikin malumma matasa wanda mai social media zai dinga karo da karatuttukansu da ƙoƙarin kare sunna da martani ga 'yan bida'a, wanda daga jihar Bauchi yake, kamar yadda sanarwa ya gabata. Nan Zaria gidan shi ne, Bauchi ma gidan shi ne. To Allah subhanahu ta'ala da ya sa ya zo ziyara 'yan kwanakin nan, akwai wa'azuzzuka da ya ta yi a cikin gari a masallatai daban-daban. Mu ma Allah subhanahu ta'ala ya kaddarta yau muna tare da shi a daidai wannan lokaci. Za a tattauna mana akan taɓargaza da bankaura da zindiƙancin sufaye. Shi ne matashiyar da za a tattauna mana a kai, taɓargazan sufaye da bankauransu, wanda in mutum na bin social media zai ta jin taɓargazan nasu da sunan sufanci da sauransu ko haƙiƙa da sauransu, wanda a darasin malam da zai fayyace mana bayanan. Allah subhanahu ta'ala ya sa malam sun zo da shi da wanda za su yi darasi, a Sheikh Sufyanu Ahmad Az-Zuhdi Abu Abdul Halim. Sai ka zo farko ga wajen zamanka, tafaddal mukarraman mu'azzazan muhtarama. Sai mai mishi ta'aliki wanda suna tare da shi, a Sheikh Malam Abdulkarim Adam, wanda yana nan shi Zaria ne, filin Mallawa, ɗani na shugaban Izala na Jushi, Jushin ciki nan, shi zai mishi ta'aliki. Sheikh Malam Abdulkarim, tafaddal. Akwai wanda zai zamo shi ne shugaban zaman, wanda zai jagoranci zaman, shi ne Imam Usman Mas'ud. Kai ma bismillah, ga wajen kana, kai ne shugaban zama. Aikin shugaban zama na kan mai wa'azi na da awa 1 ya yi mishi yawa, mai talibin minti 15, shi sai a saita mana. Na akwai mahalarta wannan wa'azi wanda Allah ya karrama wannan wa'azi da halartar manya-manyan jagorori na Izala na wannan yanki, ba wai na garin nan gaba ɗaya ba. Akwai limamin Bizara wanda yana da himma sosai, da shi muka yi magariba a nan, Malam Buda. Akwai himma, duk wani activities na addini ga tsufa amma za ku gan shi sahun gaba. Gafarta malam, bismillah, sai a zauna nan. Sannan akwai shugaban Izala Kakiyayi, Alhaji Magaji ko? Na sai ya zauna kusa da liman. Tare da shi akwai ɗan masanin Kakiyayi, su ma dukkanin abin da aka sa mukan so mu ga dattijai a wannan. Malam Abdullahi, tafaddal, sai ka zauna nan. Daga cikin manyan baƙinmu muna miƙa gaisuwa shi tun da na ga ya harɗe, mai girma walin da kace, shi ma da shi muka yi magariba a nan. Ina ga a nan ma ya buɗe baki, Allah shi karɓa azumin Litinin. Muna baran addu'a, shi ma yana nan a nan a zaune, mai girma walin dakaci, wanda sai a ƙarshe za mu ƙara fito da wasu bayanai.
Allah shi ƙara ma rayuwa albarka da lafiya. Akwai shugaba namu, bismillah, ga wajen kanan, shugaba Malam Yusuf, shi ne shugaban izalar namu na nan da kace gaba ɗaya. Za ku ga duk ga hawan nan. Salam. Sai Alhaji Muhammad Kabir, odita na izala na wannan gari. Bismillah, sai ka dafe ma shugaba. Shi galadiman da kace yana cin tudu biyu, gashi galadima kuma gashi mataimakin shugaban izala na wannan gari namu. Bismillah, ko dan ya ishe ka ba za ka dafe nan ba. Akwai Malam Umar Madibbo, suna cikin manyan masallacin nan na kamsu salawat. Bismillah, Malam Umar Madibbo ko. Akwai shugaban izala Buzara, Muhammad Mustapha Umar. Na so in juya mance da albasa. Ya fita ko? Ya daga wajen shi can. Shugaban izala na Buzara ko? Akwai Alhaji Muhammad Mai Taru, muna miƙa gaisuwa ga shi na a gaba. Shi ma Madibbo ne, duk abin da ake da su ake yi. Allah shi ƙara ma rayuwa albarka da sauran mahalarta duka ga sunan wanda lokaci ba zai ba da ba. Muna miƙa barka da zuwa ga dukkanin mahalarta. Allah subhanahu ta'ala ya sa yadda za a fara lafiya a ƙare lafiya. Ba da ɓata lokaci ba, zan ba shugaban zama ya gabatar da wa'azi da ƙididdige mishi lokacin shi. Ina ga awa ɗayan ma kamar yi yawa, amma topic ɗin yana da faɗi. Shi ne tabargazar sufaye da bankauransu wanda ya kai ga sun zama zindiƙai. Allah ya sa albarka.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah da ƙaddarawarsa mun samu wannan babban bako da ya zo daga jihar Bauchi domin faɗakarwa da tunatarwa da mu akan irin wannan katobara da ainihin wato malaman sufaye suke gabatarwa na halakarwa da kuma faɗakar da mu akan wasu abubuwa waɗanda suka shafi munasaba da irin wannan abubuwa ne. To, alhamdulillah, malam zai gabatar da wannan darasi a matsayin wato za a bashi awa ɗaya domin yadda darasin yake, kuma insha Allah ta'ala za mu amfana ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ta'ala ya mishi jagora. Kuma babu shakka malami ne wanda ya sha gwagwarmaya da ire-iren waɗannan darussa da kai da komo akan fagage daban-daban. Don haka malam ya sa kunne na basira, kyakkyawan saurare domin mu amfana daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya ba shi iko ya sanar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أمات وأحيا، والحمد لله الذي يحيي الموتى. له العظمة والكبرياء والثناء والملك، وهو على كل شيء قدير. الذي تفرد بالجلال وبالبقاء، الذي سوى الموت بين الخلق طرا. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farawa da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya raya mu zuwa wannan dare mai albarka. Zai zama dare ne na ranar Talata ko yammacin ranar Litinin, wanda yake 9 ga wata na Jumadanil Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya.
Mun haɗu a wannan cibiya mai albarka, babban masallacin Juma'a na wannan gari mai albarka, garin Dakace da ke cikin garin Zaria. Allah maɗaukin sarki ya sa abubuwan da za mu tattauna ya zamo mai amfanuwa ne a gare mu. Kamar yadda babban malaminmu Sheikh Jamilu Shehu Dakace Zaria ya gabatar da mu a taƙaice, to ba zan bi sunan kowa in ambata ba, amma wannan waje yana cike da fuskoki na alkhairi. Na daɗe ban zauna a wajen da ya mun kwarjini irin wannan ba, lura da ganin cewa ga malamai na, ga iyayena, ga masu falala a kaina da yawa. To Allah maɗaukin sarki ya ƙara ma rayuwar kowa albarka. Kun mutunta mu da muka sanar da wannan gayyata kuma kuka amsa. Allah maɗaukin sarki ya sa mu amfana da abin da za mu karanta. Wannan unwani za mu ɗan tsakura wani ne abu ne kawai a ciki. Yana da kyau in fara gabatar da abubuwan da wannan zama zai ya tattaro a taƙaice, duk da dai lokacin an ƙidaddage. Na farko za mu ji muƙaddima, gabatarwan wannan darasi. Abu na biyu, za mu ji a taƙaice, za mu ji wujubul amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wajabcin yin umarni da abu mai kyau da yin hani akan abu mara kyau. Abu na uku, sai mu ji ma'anar tasawuf, menene sufanci, wanda ce me ake nufi da sufanci, irin manhaji ko aƙida ta 'yan ɗariƙo. Abu na huɗu na gaba shi za mu ƙara na almutasawwifuna qadiman wa hadisan wal farqu bainahuma, sai mu ji halin sufaye na da da na yanzu da kuma irin bambancin da ke tsakaninsu. Abu na biyar na gaba sai mu ji wasu amsalu minaz zanadiqati sufiya, misalan wasu mutane da suke 'yan ɗariƙu ne, sufaye ne, amma kuma malaman musulunci na duniya sun hukunta cewa kafirai ne, sun yi zindiƙanci har an kafirta su, wasu an kashe su, wasu kuma an bar su da halinsu har Allah ya ɗau rayuwarsu kuma sun haɗu da abin da suka aikata. Abu na shida ko na bakwai shine alkhatimatu, rufe wannan darasi. Allah maɗaukin sarki ya mana jagora. A dunkule unwanin da malaminmu ya ba da haka yake: dambarwa da shirme da shiririta da bankaura da zindikancin da ke cikin tafiyar sufaye. Abu na farko, ‘yan uwa masu albarka, da muka ce muqaddima, yana da kyau kowane musulmi ya sani cewa Allah maɗaukin sarki yana da manufa na halittarsa. Yasa za mu buɗe wannan zama da ƙa'ida wanda Imamu Sa'adi ya kawo ta a cikin littafin shi na Qawaidul Fiqhiyya, al-usul wal qawaid wal usul al-jami'a. Yake cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun amrajiha wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun an rajiha. Shari'a ba ta yin umarni da abu face wannan abun ya zamo maslaha ne 100% ko kuma maslahar ita tafi yawa. Shari'a da ta ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka kaɗaita Allah, ka ba da zakka, ka yi biyayya ga iyaye, ka sada zumunci, to duka maslaha da suke cikin wa'innan awamir ɗin maslaha ce ko dai ta zamo 100% ko kuma maslaha ta zamo ita ce rajih, ita tafi yawa. An gane ko? To duk abin da musulunci ya ce a yi, ya ba da umarni, to maslaha ne ko ta duniya da lahira, ko kuma ya zama cewa maslahar ta lahira ce kawai mahaban tsantsanta. Wala yanha, sannan shari'a ba ta yin hani illa amma mafsadatuhu khalisatun an rajiha. Duk abin da shari'a ta ce kar a yi, to ba ta yin hani face wannan abin ya zamo barna ne a cikinsa 100%, ko kuma barnan ita fi yawa. Kama tun daga kan shirka da Allah ya hana, da bid'a, da irin fasukanci irin su shaye-shaye, shan giya, cin dukiyar mutane, zalunci, duk wa'innan nawahi din da abin da Allah ya hana, to zaka ga zalunci ne, barna ne a cikin su 100%, ko kuma barnan ita tafi yawa ko da da ɗan wani abin da za a iya mora. To a ƙarƙashin wannan muƙaddimar, ‘yan uwa masu albarka, yana da kyau duk abin da Allah maɗaukin sarki ya ce mu yi, mu yi shi daidai gwargwadon ikonmu, ka zage dantse. Abin da ya fi komai mahimmanci wanda aka aiko dukkan annabawa don su jaddada shi shine tauhidi. Kuma tauhidin ma tauhidul uluhiyya. Duk wani annabi in ya zo zai ce ma mutanensa, ya qaumi ibudullaha wa tanibu, ya qaumi malakum min ilahin ghairu, malakum min ilahin ghairu. Duk kowane annabi yakan ce ma mutanensa ne ibudullaha, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba. Walaqad arsalna Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa tanibu taghut. Haka Allah madaukin sarki ce kowace al'umma mun aika mata manzo wanda wazifar aikin shine ce ma mutanen su suke su bauta wa Allah, su nisanci dagutu. To wannan tauhidi shine dalilin halittan mutane gaba ɗaya, shine wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To ala ra'sil qa'ima, abin da aka fi umurcin kowa aka umurce shi ya kiyaye shine tauhidi. Shi yasa kuka duba marahil inda awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, marhala makiya sai da aka yi shekara 10 ana da'awa akan tauhidi mahad zallanta. Sannan 13 da shekara ta uku, shekara ta 10 aka fardanta sallah ko da aka zo garin Madina aka farda sauran shara'i, sauran abubuwa irin su kiran sallah, azumi, zakka da tafasil nasu. To wannan mu kiyaye, yana da kyau mu kiyaye tauhidi. Gaba ta biyu a wannan darasin shine wajabcin yin umarni da abu mai kyau da yin hani akan abu mara kyau. Wujubul amri bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Wajibi ne ni da kai mu zamo muna yin umarni da abu mai kyau, mu kadaitar da al'umma mu su aikata shi. Sannan kuma duk abin da yake addinin mu ya hana, gargadan ikon ka ka hana, ka yi hani akan aikata wannan abun. Akwai hadisi guda ɗaya da za mu iya istishhadi da shi, hadisin babban malamin hadisi Imam al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mugira al-Bardizba al-Ju'fi maulahum al-Bukhari. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisin daga babban sahabi An-Nu'man bin Bashir. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buge misali yake cewa matsalul qa'imi ala hududillahi wal waqi'i fiha. Yace misalin wanda yake tsayawa akan dokar Allah, dokokin Allah ko iyakokin Allah. Duk in Allah ya ce kada yayi abu kaza baya yi, ya tsaya daidai abin da Allah ya ce yayi yana yi, abin da Allah ya hana shi ya hannu. Da kuma wanda yake tsallakawa ya aikata abin da Allah ya hana shi. To misalin mutane guda biyun nan, manzon sallallahu ya ce kamar misalin wasu mutane ne suka hau jirgin ruwa. Yayin da suka hau jirgin ruwan nan sai aka yi ƙuri'a, kowa yana so ya samu wajen zama. Wasu suka samu a ƙuri'an suka dace suka samu gidan sama, wasu gidan ƙasa. To sai ya zamanto cewa na saman nan na ƙasan nan kullum in za su sha ruwa sai sun hau sama sun ɗibo ruwa. Sai ma na saman suka fara koke, kamar suna ga suna cutar da mu, suna damu su, suna tsangwamar su. To sai manzon sallam yake cewa to wa'innan da ake kuka a kansu, su na ƙasan da sai sun hau sama sun ɗibo ruwan, sai suka ce to me zai hana a ba mu dama mu fasa ƙasan jirgin ruwan nan kawai don mu ringa ɗiban ruwa direct daga ƙasan jirgin, tunda dama kan ruwa jirgin yake ko, don ku huta da cutarwar mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa in tarakuhum wa ma aradu halaku jami'an. In suka bar su su fasa ƙasan jirgin nan da abin da suka nufata na fasawa, to halaku jami'an, sun halaka gaba ɗaya. Manzo sallam ya ce wa in aka zo ala aidihim najawwa najaw jami'an. In suka riƙe hannayensu to sun tsira, na saman na ƙasan ma sun tsira gaba ɗaya. To wannan yana da kyau mu kiyaye cewa umarni da abu mai kyau wajibi ne min lawazimi hadhihi al-umma. Gwargwadon sharaf mu, gwargwadon yadda muka tsaya da yin wa'azi da yin tabbatar da tauhidi a cikin al'umma. Akwai magana ta babban malamin musulunci Ibnu Qayyim al-Jawziya wanda yi ta a cikin littafin shi na As-Sawa'iqul Mursala alal Jahmiyyah wal Mu'attila ko yake cewa wa ma'lumun annahu izdad daraja at-takallum bil batil was sukuti an bayan al-haqqi tawallada min bainihima jahlul haqqi wa idlalul haqqi. Yake cewa in ya zamanto cewa abu ne sananne, idan wajen yin bayani game da gaskiya mutum ya zamo yana raba kafa, ga gaskiya nan amma wajen yin bayani da tabbatar da ita sai ka ringa raba kafa, shi ake cewa mudahana ko mujamala, baki biyu ko fuska biyu, ba ka fitowa ka bayyana kanka sai kana yi kana raba kafa. Ya ce kuma mutum ya zamanto cewa yana yin shiru an bayanin haƙƙi, daga yin bayanin gaskiya. Ya ce to wannan ɗabi'ar nashi ta mujamala ko mujamala za ta bayyana, za ta haifar da jahalul haƙƙi, zai zama al'umma sun jahilci gaskiya, wa idlalul haqqi kuma za su, ko idlalul khalqi, sai ya zama an batar da al'umma gaba ɗaya. Sai yake kafa hujja da faɗan Allah madaukin sarki cikin suratul Ma'ida, lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam.
Sai Allah madaukin sarki ya ce me a ƙarshen aya? Zalika bima asaw wa kanu ya'tadu kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'aluna. Ko haka aya take. Sai Ibnu Qayyim ya gaba hujja cewa ai Allah madaukin sarki ya ce ya tsine ma Banu Isra'il a bakin Annabi Isa da Annabi Dawud. Me ya ja masu shine wannan? Shine ba sa yin inkari game da abun mara kyau da suka ga ana aikatawa. Kanu la yatanahuna an munkarin, wasu malaka ce fa'alu, sai su ma suka koma suna aikata abu mara kyau, ana shirka, ana bid'a, kowa ya ja baki ya shiru ko saboda ba shi ba dukiyar shi aka taba ba, an taba addinin Allah, ana ƙoƙarin rushe addini, kowa ya shiru. To irin wannan abin ya jama Banu Isra'ila tsinuwa. Sai yasa darajar mu, kamar yadda na yi shimfiɗa da shi, yana ƙarƙashin umarni da abu mai kyau ne da yin hani akan abu mara kyau. Allah ya ba mu ikon aikatawa. To wannan dai a taƙaice kenan, yan uwa masu albarka, saboda yanayin lokaci zan ringa tsallake wasu abubuwan. Kai tsaye yanzu za mu shiga gaba ta uku. Gaba ta uku ita ce za ta yi mana bayani akan ma'anar at-tasawuf. At-tasawuf, sufanci. A wannan ƙasa masu mai albarka tamu, musamman a irin wannan lokaci da wasa'ilul tawasulul ijtima'i ya yawaita, social media, duk wani mai hankali kuma mai bibiyar social media zai ga cewa lallai akwai abubuwa na gara'ib, na baki da suke bayyana, ake bayyana su da sunan addini. Wani abun sai kanka ya kulle, ka yi bakin ciki, ka yi mamaki, wai shin wannan abun da wannan ya faɗa gaskiya ne, cewa haka yake a rubuce a wannan tafiyar ko a wannan aƙidar? To wannan abun abu ne wanda duk mai karatu ya san cewa a cikin aƙida ko aƙidu ta sufaye 'yan ɗariƙu, abin da yake cikin littattafansu daban, abin da ake bayyana ma al'umma da sunan ɗariƙar daban. Kuma wannan karatu, in uridu illa al-islaha mastata'at, ba za mu yi ba ne don mu cutar, mu ɓata ma wani rai ko don mu kafirta wani, a'a, za mu yi ne kawai don bayyana gaskiya. Yanzu an kai matakin da duk wani abin da muka faɗa, na san mai hankali ko wanda yake kula da abubuwan da ke faruwa ba zai karyata ba. Kana sa data a wayarka ka duba, za ka ga abubuwa na zandaka da ake jingina shi zuwa, za ka ga 'yan ɗarikun na aikatawa. To wannan abun ba wai ƙago shi suka yi ba masu faɗan muke ganin su, a haka yake a cikin littafin, ita ce aƙidar su. Kamar yadda ka san mu ahli sunna, aqidar mu shine alkitabu wa sunna ko wa ala fahmi salafus salih. To su ma aqidar su shine wa'innan abubuwa na barnan da batar da halakar da ake yi, kaji wasu masu tsaurin ido, masu ƙarfin hali suna bayyana. To yanzu bari mu ji meye ma'anar tasawuf. A kalma ta at-tasawuf, kalma ne wacce in ka ce zaka tsaya kai ta'arifin ta, kai definition ɗinta, ita kanta mustaqillan akwai aiki, saboda malamai da dama da kwai irin yadda suka yi ta'arifin ta. Amma a gurguje in muka ɗau magana ta Subki, Tajuddin Subki, a cikin littafin shi na a littafin shi na tarihi wanda yayi na At-Tabaqatu Shafi'iyya, yayi bayanin cewa ya ga magana ta Ibn Salah. Ibn Salah babban malamin hadisin nan yake cewa wa ra'aytu kitaban fi ma'ana lafzi tasawuf wa sufi jumi'a fihi min aqwali sufiyya alfa qawlin. Yace na ga wani littafi wanda yake bayani akan lafazin meye sufanci da nan kuma suwaye sufaye, sufanci da suwaye sufa. Yace wannan littafin na ga an kawo maganganu ya fi dubu akan a iyakance me ake nufi da at-tasawuf, sufanci. To akwai maganganun malamai daban. Yanzu in ka ɗau Abul Qasim Al-Qushairi, zaka ji ga abin da ya faɗa ma'anar tasawuf. Idan ka je ka ɗau Ibn al-Jawzi, Abdurrahman Ibn al-Jawzi, duk da dai shi ba kai tsaye yana tafiyan su ba ne, to zaka ji shi ma irin akwai ma'anar da ya bata. To hatta 'yan ɗariƙun sufayen ba sun kasa iyakance magana game da me ake nufi da sufanci. Kowanne yakan zo ya kawo magana da zaka iya jin ta saba ma ta waninsa. Amma kalmar at-tasawuf sukan kawo ma'ana daban-daban cewa an samo ta ne daga wani abubuwa daban-daban. Wasu sukan ce at-tasawuf tana nufin as-suffatu ne, kamar Ahlus suffa. Mun san akwai Ahlus suffa ko waɗanda suka tare a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya yi karamakallah. Sun zo masallacin manzon sallam sun zauna, ba su da wajen zama, abincin ma ba ko da yaushe suke samu ba, talakawa ne, fakirai ne, masu bautan Allah ne. Daga bautan Allah Sai biyayya ga Allah da manzansa, ba su damu da duniya ba. To sai aka ce wai asalin sufanci daga wannan ahlus sufa ne, an gane ko? Wanda ake cewa Abi Hurairah yana cikin su. Su zauna a masallaci daga zikiri sai sallah sai nafilfili da bautan Allah. In an kama manzon sallam sadaka sai ya ba su ci, li'annahu la ya'kulu sadaqa, shi baya cin sadaka, walakinahu ya'kulu min al-hadiyya, shi kyauta yake ci. To wasu ka ce daga at-tasawuf daga ahlus sufa ne, wasu ka ce daga as-safwatu ne, shine al-khalis, abin da yake tsarkakakke mai kyau. To wai daga nan ne aka samu at-tasawuf, shine as-safwatu. Wasu kuma ce at-tasawuf shine as-saful muqaddam ko muqaddim, wato sahun da ake gabatarwa, mutanen da suke a kowane babi na biyayya suna gaba gaba, su ne sufaye. Ma'anar at-tasawuf din, wato a kowane abu na biyayya, in an ce a ba da zakka zaka gansu a gaba gaba, in an ce wajen sallah ne su ne sahun farko, wajen azumi su ne sahun farko. To shine wasu suka ce ma'anar at-tasawuf. Wasu suka ce at-tasawuf daga as-sufu ne, as-sufu gashi, mutane ne waɗanda suke sanya tufafi na fata saboda gudun duniya, ba sa shiga mai kyau, duniya bata dame su ba. To duka dai waɗannan abubuwan, ɗan uwa masu albarka, malaman sunna da suka tsaya muhaqqiquna irin su Ibnu Taymiyya, Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyya al-Harrani, sun daddala magana akan suwaye su, me ake nufi da sufanci. In ka koma cikin littattafai duk zaka gani, ba za mu tsawaita ba. To mun gama magana akan me ake nufi da sufanci a kalma, a lafzan, wato lugatan at-tasawuf. To yanzu za mu ji at-tasawuf a abin da ya bayyana mana, abin da yake aqida ko fikira ko manhaji na sufaye ya yake. In za ka yi magana akan ɗan ɗariƙu ko sufaye, to dole ne ka duba min sadril awwal, tun daga tafiya ta farko, lokacin tun daga ƙarni na biyu, ƙarshen ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku. Akwai wasu bayan Allah da suka ɗau wani manhaji na bautar Allah, amma ba irin yanda kowa yake siffantuwa da shi ba. Suka lazimta ma kansu hatta abubuwan da yake halal ne sukan guje masa, sukan guje ma hatta abin da yake halal ne, domin gudun duniya da tsantsar rashin san duniyar da shagaltuwa da ita. To in ka zo za ka yi bayani akan tasawuf, za ka fara da tun ga wannan lokacin kamar ƙarni na biyu, na uku, na huɗu, har zuwa lokacin da sufancin ya canza yanayi kuma aka samu zindiƙai daga ciki. To shi yasa a wannan gaba ta huɗu za mu ji bayani akan almutasawwifuna qadiman wa hadisan. Za mu ji sufaye na da da na yanzu, wato aƙidu da irin manhajin sufaye na da da sufaye na yanzu wanda muke rayuwa da su, ko waɗanda suka zo gabaninmu. Ana fahimta, ana ganewa ko? To wannan gaba za mu ji a tafiyar sufanci ta farko, wanda ake cewa duk yanzu wani ɗan ɗariƙa da yake da'awar tasawuf sai ya ce maka yana da wasu magabata. Kuma abin mamaki, magabatan nan in zai kawo su sai ka ji wasu mutane ne wanda a tarihi an tabbatar da nagartansu, mutane ne mutanen kirki, maganganunsu cike yake da wa'azi da nusarwa da jan hankali. To wannan yaudara ne, yaudara ne. Akwai waɗanda suke sufaye ne, sufaye ne a daɗin, amma ba su riƙa aƙida, ba su mai da abun wani aƙida daban wacce ta saba ma aƙida na magabata ba. Wa inna ma sun ɗauke shi wani hanya ne na wani suluki ne na tarbiyya da yadda za su zai ba su haƙiƙanin bautan Allah da rashin shagaltuwa da duniya. To a karan farko idan muka ɗau manhaji na sufaye na farko, farko farkon sufaye da ake jingina sufanci zuwa gare su a manhajinsu, za mu ji cewa manhaji ne wanda yake cike da komai irin na salaf ne, komai irin na magabata ne, tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da tabi'ai da tabi'u tabi'i, da za ka ga komai irin nasu ne, ba su ƙara ba, ba su shigo da bid'o'i na kafirci ko na fasikanci a cikin tafiyar ba. Su aqidar sufaye na da na farko farkon musu wannan al'umma, za mu ji sunayen wasu daga cikin su. A cikin aqidar su, usul nasu daidai yake da usul na magabata. Za mu ji akwai at-tamassuk bil kitabi was sunna, akwai riko da alqur'ani da sunna. Wannan ba shi ba ne babban shira ta ahli sunna dama, al-kitabu was sunna, at-taslimu lil nusus ash-shar'iyya wal khudu' laha. To su ma su bayan nan na farko farko suna da wannan sifa, wannan asalin ne min usuli.
Asali wato usul ne nasu, aqidar su ne. Sannan akwai al-ijtihadu fil ibada, suna zage dantse wajen ibada. In ana sanyi ko kaga a ɗabi'a ana sanyi ba mutum ɗaki zai shiga ya rufe da bargo ba, to su ne ana sanyi sai su fito tsakar gida su kwanta, saboda sanyin ma ya hana su bacci, ko kuma su fito tsakar gida su ci gaba da ibada, kada dan sanyin ya ringa hura su, kada su samu yanayi da za su samu natsuwa har su bacci, su ta ibada. In kuma ana zafi, kaga ai ya kamata mutum ya fita waje ya sha iska, to su sai su shige cikin ɗaki dan zafin ya turara su, ya hana su natsuwar da za su samu su bacci su tashi su ibada. Suna da al-ijtihadu bil ibada. Kaga mutum ya yi shekara da shekaru, in ya azumi yau gobe zai sha, in ya azumi yau gobe shi, irin siyamu dawo ya shahara da azumi, kullum sai ya raya dare, suna zage dantse wajen ibada. To yana ɗaya daga cikin aƙidarsu. Sannan akwai a cikin aƙidarsu akwai azhudu fil duniya, ba su damu da duniya ba. Kaga mutum in ya ɗan ci abu ya koshi kawai, inda rabuwa zai ba wani, sai ya zauna bai da komai, duniyar kawai bai ɗauke ta bakin komai ba. Irin su ne Abi Zakariya ya yi bin Sharaf Nawawi a cikin muqaddima ta Riyadu Salihina yake bayani a kansu, yake ta inna lillahi ibadan futana dallaqu dunya wa khafu fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wa taqaw salihal a'mal fiha subuna. To irin wannan sufayen ne min wanda suke magabata. Sannan daga cikin aqidar su akwai al-iqtila'u bin nabi sallallahu alaihi wa sallam fil akhlaq wal af'al. Suna da tsananin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'unsa da ayyukansa. Duk wani ɗabi'a na manzo sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙarin aiki da ita, suna koyi da ita, su aiki da ita. Sannan aikin shi, ayyukan shi da ya bayyana cewa ya aikata, shama'in nashi gaba ɗaya kawai suna ƙoƙarin koyi da shi. Sannan al'aklu min al-halal, suna cin halal, suna cin halal. Halal ɗin ma sai sun darje wanda babu kura, babu shubha, sun ci su ci. Sannan kuma suna da ikhlasun niyya fi jami'il a'mal, suna da tsantsanta niyyar su wajen aiki mai kyau. Akwai ikhlas, duk wani aikin da za su yi in suka san wani yana ganin sai su fasa kawai. Wallahi wa'annan mutane in kana karanta tarihin su sai ka ji kamar ba mutane ba. Yanda ka sahabbai, to tarbiyyar sahabbai da suka ɗauko. To waɗannan su ne sufaye na farko farko waɗanda ake jingina sufanci zuwa gare su, waɗanda suka ɗau sufanci wani manhaji ne da zai kusantar da su zuwa ga Allah da cikakkiyar biyayya ga Allah da manzansa. Cikin waɗannan magabatan a gurguje akwai irin su Imamu Junayd ibn Muhammad, Junayd ibn Muhammad al-Baghdadi, wanda da ana Imamu Junayd ko kuna jin shi, wanda aka haife shi hijira tana da shekara 215, ya bar duniya hijira tana da shekara 298, wanda ake masa lakabi da Sayyidu Ta'ifa, Sayyidu Ta'ifa. To wannan babban malami ne, sufi ne, akwai gudun duniya. To duk wani ɗan ɗariƙa na yanzu da zai kafa hujja da cewa wancan Imamu Junaidu shi ma sufi ne, sai ka ce sufancin shi ba irin naka ba ne, kai sufancin da ka zandaka ne, saboda ka yarda cewa akan iya karɓar shari'a daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yarda cewa salatul fatihi ta bi alqur'ani, ko kuma salatul fatihi ka yarda cewa shari'a ce daga cikin shari'ar musulunci, wanda kuma ƙarya ne. Manzo sallallahu ya bar duniya akwai wata shari'a ce? Sai mun zo kan Ahmad Tijjani Abul Abbas, mu ji irin zandakar da yi shi ko da yake mu je wajen kawai, mu je wajen za mu haɗu da shi. To irin waɗannan malamai kenan. Malami na biyu daga cikin sufayen nan na farko farko akwai Abi Sulaiman Ad-Darani, Abi Sulaiman Ad-Darani wanda ake cewa Abdurrahman bin Ahmad Zahirul Asri. Imam Zahabi cewa yake Zahirul Asri, shi a zamaninsa babu wani mai gudun duniya da ya shahara da gudun duniya kamar shi. Mutumi ne mutumin kirki, abun koyi ne ga dukkan wani musulmi. An haife shi hijira tana da shekara 140, ya bar duniya hijira tana da shekara 215. Akwai irin su Imamu Fudayl ibn Iyad, yan ɗariƙo na yanzu su ba suna jin da kansu zuwa ga Fudayl ko Fudayl ibn Iyad babban malami ne. Sirar shi farko farko ya taso cikin zalla da abubuwa, ya tuba ya zama mutumin kirki wanda malamai suka kawo maganganun shi na wa'azi da tarbiyya da gudun duniya. Imamu Fudayl ibn Iyad babban malami ne wanda malamai suke ce masa abidul haramaini. In dai ibada ne a haram Makka da Madina a lokacinsa, to an sallama masa.
Imam Fudayl ibn Iyad, Allah ya ƙara masa rahama, ya masa rahama. An haife shi tana da shekara 107, ya bar duniya tana da shekara 187. Akwai kuma Bishr al-Hafi, Bishr al-Hafi, Imam Bishr al-Hafi. Hafi shine ai yamshi hafiyan, yana tafiya ba ta ko. Ana ce masa hafi ne saboda baya taka takalmi, saboda gudun duniya baya yawo da takalmi. To shi ma wannan sufi ne, ana jingina shi zuwa ga yana cikin sufaye, amma sufanci shi ba irin na ƴan ɗariƙun yanzu ba ne, ba irin na sufaye yanzu ba ne. To dai waɗannan su ne, kun ji suna yawan sa da shi ko da irin aƙidarsu. To da Allah nan aƙidar akwai abun kushi a ciki, inda irin waɗannan aƙidar nasu irin wannan ƴan ɗariƙun yanzu irin aƙidar su ne, za mu raba masallaci da su? Za mu daina auren ƴaƴansu? Ba za mu daina ba, saboda kawai abin ɗaya ne, la ilaha illallah sun cika sharuɗanta, suna waƙa mata a komai da komai, sai mu tafi tare. To waɗannan maganganun da dai idan ka je ka ɗau littafin Talbis Iblis na Ibn al-Jawzi, da littafin irin su Tarihul Islam na Zahabi, da littafin irin su Al-Bidayah wa Nihaya na Abu Bilal Ismail Ibn Umar bin Kathir al-Dimashqi, za ka ga maganganun nan. To sai mu dawo kan sufaye kuma waɗanda suka zo daga baya baya, waɗanda suka zo daga baya baya. Mun ji yan magabata ko waɗanda duka waɗannan a ƙarni na biyu, na uku zuwa da huɗu suka bar duniya. To bayan su faka lafa min ba'dihim khalfun aba'u salata wa tabu'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Allah shi kyauta. To suna da aqidu munana da wato aqidu da usul nasu wanda ya saba wa usul na Ahlus sunna wal jama'a. Wa'annan su tasawuf, sufanci ya canza zani daga baya, ya canza zani. To sai suka samar da wata hanya suka mai da ita aqida. Wa'ancan ba su ɗauke ta a matsayin aqida ba, kawai manhaji ne, wani hanya ne na tarbiyya. To su da suka zo sufaye na baya sai suka maida ta aqida, sannan kuma suka maida ta wata fikira ce wacce suke tarbiyyantar da kansu a kai, wacce ta saba ma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka rayu a kai. Wata shine sufanci a daga baya sai zama kawai ta'abbudullah ne ala tariqatin khassa, wata bautan Allah ne akan wata dariƙa wacce take keɓantacciya, wacce kuma lam ya'ti biha shari'a, shari'a bai zo da wannan hanyar ba. An gane ko? Ai su bayan ɗariƙun suna da yawa, akwai Ƙadiriya, akwai Tijjaniya, akwai Rufa'iya, akwai Shaziliya, akwai Badawiya. Ɗariƙun suna da yawa. In ka je Misra, ka je Sudan, ka je Afirka irin su Maroko, ko da yake Maroko a Tijjaniya ne da Senegal. Mun san Ahmad Tijjani ɗan Maroko ne, Sheikh Ibrahim Inyas shi kuma ɗan Senegal ne. To da Tijjaniya ta yi dominate wannan nan, kamar yadda a nan ƙasar Afirka ma gaba ɗaya kusan Sheikh Ibrahim Inyas ya yaɗa ɗariƙar Tijjaniya, wanda ko Ahmad Tijjani irin gudunmawar da yawa ɗariƙa to bai wuce na Sheikh Ibrahim Inyas ba. In muka zo kan Inyas za ku ji irin mutum ne mai basira, mutum ne mai wayo, amma kuma baya da tsarkin zuciya. Mugun mutumi ne, ya bata addinin Allah, amma kuma yana da basira da fasaha da iya magana. Yana da sihirin kaza ko yadda ake fara daga barbaru da san mulki da shaitana, haka nan ya zo ya siya zukatan al'umma har ya shigo ƙasar nan ya yaɗa ɗariƙa a arewacin ƙasar nan, musamman jihohi irin Kano da jihohin da suke da alaƙa da ita. Allah ya kyauta. To wa'innan su bayan na baya baya, bari mu aƙidunsu. Akwai misalai guda shida daga cikin aƙidunsu. Da farko daga cikin aƙidunsu akwai al-hulul. Akwai al-hulul. Me al-hulul? Shine a aƙidarsu akwai cewa Allah maɗaukin sarki yana shiga jikin wasu keɓantattu daga cikin bayansa. Allah maɗaukin sarki ya shiga jikin wani sai ya zamo shi da Allah da ɗaya ne kawai. In ka gan shi kaga Allah, shi ma Allah ne. Wannan aƙidar tana ɗaya daga cikin aƙidunsu, al-hulul. Kuma wannan aƙidar kafirci ce. Daga Indiya, Hindu daga Indiya suka je suka ɗauko ta, suka kawo ta cikin musulunci, wanda suke kawo ta cikin ɗariƙar. Kuma an samu wasu da yawa daga cikin ɗan ɗariƙun nan tun kafin na yanzu da suka yi imani da wannan, kuma suka rubuta ta a cikin ɗariƙa.
Wannan ita ce aƙida ta farko daga cikin aƙidarsu, cewa Allah yana shiga cikin bayansa. In ka zamanto cewa ka yi wasu wurdi a wasu aura, wasu azkar na wasu wirdai nasu da hanyoyi na tarbiyya, har ka yi bi matakan nan na tarbiyya, sai ka kai mataki da za ka yi usuli har ya zamanto cewa Allah ya ga nagartanka, sai ya zamanto cewa Allah ya shige ka. Kawai ko me za ka yi Allah ne kai. Dan haka za a bauta maka, za a maka sujada, za a maka ruku, za a maka dukkan wasu abubuwan da yake khasa'is ne na Allah madaukakin sarki. Sannan akwai kuma wahdatul wujud. Wahdatul wujud da al-hulul suna da ɗan bambanci, amma duk kusan abu ɗaya ne. Wahdatul wujud shine suke cewa wa laysa fil wujudi illa Allah. Kawai ko me ka gani Allah ne, ko me ka gani Allah ne. Akwai aƙidun har yanzu, har yanzu, har yanzu in ka samu wanda yake da tsaurin ido, wanda kuma ya san ɗariƙa, kuma ya zamanto cewa ya bi wasu matakan tarbiyya, ya samu samuwa irin nasu, to in ba a cikin gama gari yake ba, a cikin wasu keɓantattu na ‘yan ɗariƙa yake, to zai ce maka shi ma Allah ne. Kai ka ma san shi Allah ne, kai ma zai ce maka kai ma Allah ne. Da haka yanzu wanda ke da wannan aƙida, in ka magana kana magana da zai ce kai Allah ne. Yanzu haka ya Imam zai ce maka kai Allah ne. Da kai ba Allah ba ne, ba ka yarda ba. Zai ga wannan ruwan, wannan ruwa ne ko zai ce Allah ne. Wallahi yana nan a cikin aƙidarsu, a cikin littattafansu a rubuce. To wannan tana ɗaya daga cikin aƙidarsu. Daga a cikin aƙidarsu munana su bayan nan na baya baya ɗan ɗariƙu akwai al-ghuluw fi salihina, wuce iyaka game da haƙƙin mutanen kirki, tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa sa, ko da ba sa kaddara sahabbai. Kun san bambancin ɗan ɗariƙu da ɗan shi'a? Su ɗan ɗariƙu ba sa zagin sahabbai, amma kuma sahabbai ba su da mutunci a zuciyarsu, ba sa mutunta sahabbai. Kun ga mu daga cikin usul na mu dole ka fahimci addini ta hanyar sahabbai ko? A to Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, da wa ake? Kai ne? Kai ne? Ai baka nan, da sahabban ake. To kaga mu a aqidar mu dole sahabbai ba za ka fahimci addini sai da su ba, su ne mu'minai na farko. To amma ɗan ɗariƙu sun yadda da wannan, amma kuma ba sa ƙaddara sahabban ta hanyar da za su mai da cewa sai ta hanyar sahabban za su fahimci shari'a, za su karɓi shari'a. Kaga yanzu kai duk wani hadisi aka ce an Abi Hurairah, an Abdullahi Ibn Umar ko Abdullahi ibn Abbas ko an Aisha radiyallahu anhu. To amma su ba haka ba ne. Kawai waliyi, waliyai, waliyai, kuma waliyan wasu mutane ne da ba ma a yarda da musuluncin su ba. An gane ko? To suna da wuce iyaka a wajen mutanen kirki. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai yana da iyaka ko a matsayin shi na mutum, mutum ne kamar kowa. Qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. A halitta ada bashariya kamar kowa yake. In na ce kamar kowa shi a halittarsa, kana jin bacci yana jin bacci, kana baƙin ciki yana baƙin ciki, kana jin yunwa yana jin yunwa, kana mantuwa yana mantuwa. To irin wannan nawasi na mutane yana tare da shi. Amma fi haisul qadar wa daraja wa rifa wal manzila ya kuwa alal ila huwa khairu khalqillah. Kai tsaye kawai ka faɗa babu wani halitta kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba haka muke ba ne a iya kuma ita ce alqur'ani. To sai su ce a'a, su ce manzo sallallahu ya san gaibu, su ce manzo sallallahu yanzu in ya ga dama zai bayyana nan. Wannan ƙarya ne. Ta yaya manzo sallallahu zai bayyana nan? Abu ne wanda Allah madaukakin sarki ba haka ya tsara ba. Allah yana da ikon da zai haka, amma kuma bai tsara ba. Mumkin ne zai iya yiwuwa, mumkin ne zai iya yiwuwa, amma kuma Allah madaukakin sarki ba haka ya tsara ba. Kowane abu da yadda Allah ya tsara shi ko? Su ce manzon sallallahu ya san gaibu, ko su ɗauko abubuwa na Allah, wai sai su ce wai da Allah da manzon sa da ɗaya ne. ‘Yan uwa, haka ne? Ba haka ba ne. Ta yaya za ka ce Allah da manzon sa da ɗaya ne bayan kan shi manzon sallam ya ƙaryata wannan magana nasu, ya ƙaryata? Wata ta zo tana yaban da cewa kina nabiyun ya alamu ma fi gani, daga cikin ma akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Manzon sallam ce da ihaza, ki daina faɗan wannan abin. Wa quli billati kunti taqulina, ki dai faɗa abin da kike faɗa ɗazu na yabo a gare ni da kawo falalolina da kabila ta da bayyana falalarmu. To manzon sallam ya hana yin guluwi a karan kanshi. To wallahi ɗan ɗariƙun nan in ka ji yadda suke wuce iyaka, ai kowa yana ji.
Sai ka ji kamar babu wani musulmi, babu wani wanda ya taɓa bautar Allah bauta na gaskiya sai Ahmad Tijani. Yadda suke ɗaukar shi nan ba a nan garin wani mai ƙatar rawani ya bayyana ba makareci, gashi ya manyanta amma zai mutu cikin halaka yana ƙarya. Sai ya ce duk wanda ya ga Tijjani ko ya auri shi, in ya auri mata ko da nawa ne, ko da ya rabu da su, to da matan da zuriyarsu da danginsu dukansu yan aljanna ne. Duk wanda ya taɓa ganin Ahmad Tijani ko ya so shi, in kai baka zagin shi, to kai ma ɗan aljanna ne. Yana nan a kusa. Sai ya bar falalar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tabbata bi tawatir. Allah madaukakin sarki ya ce radiyallahu anhu wa radu, kuma ya ce wa ma baddalu tabdila, ya ba su aljanna ba ɗaya ba, ba biyu ba, wajaje daban-daban. Sai ya bar falalar su. Ga kula ba ku rashiduna, ga al'asharatu mubashirin da janna, ga wanda suka je yaƙin Badar, ga wanda suka yi usulul lahu Hudaybiya, ga wanda suka je allazina anfaqu min qabli al-fath wa qatal, wanda suka kafin a ƙasar Makka suka ciyar da dukiyarsu, al-asabiquna min al-awwalina min al-muhajirin wal ansar, ya wasu wai yanzu yana ambata wasu a dalili a taga zuci saboda fasikanci da ƙarya. Ƙarya ne za ta amfana da kai a lokacin da kake so a karantar da kai shiriyar magabata, a kawo maka sunna a cikin komai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu ya daure da tabai na ƙarya na tatsuniya yana karanta mutane, kuma har ya zama wai shi ne abin da mutane suke koyi da shi, suke mai isgilanci. Abu ba abin isgilanci ba ne, abu ne da za ka yi kuka saboda ɓata addinin Allah ne ake. Lokacin da za a faɗa maka waye Abubakar da Siddiq da irin gudunmuwar da ya ba da a addini, wanda har manzon sallallahu alaihi wasallam duniya yana cewa babu wani da dukiyar shi ta amfana da ni kamar Abubakar. Daga cikin ku duk wanda ya mun baiwa da falala sai da biya shi banda Abubakar, Allah shi zai biya shi. Ga irin su Umar, wanda manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce in akwai wani annabi baya na Umar ne, wanda aka ce in an biyo hanya shi dan canza hanya yake, wanda ya dace da Alƙur'ani ya fi wurare guda duk in ya faɗa abu sai Alƙur'ani ya sauka ya tabbata. Manzon sallallahu ya ce su ne dattawan gidan aljanna, shi Abubakar. Ga irin su Usman, wanda aka ce mala'iku na jin kunyar shi. Manzon sallallahu ya fito a guje ya hau mimbar yana cewa ma darra Usman ma fa'ala ba'da yau. Duk abin da Usman ya aikata ba zai cutar da shi ba daga yau a barin duniya. An ba shi aljanna ba waje ɗaya ba, waje biyu ba, waje uku. Ga irin su Aliyu, wanda manzon sallallahu ya ce man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Manzon sallallahu ya ce yana son Allah, Allah yana son shi. Gashi wa sa'adun wa sa'idun wa sa'adun wa ibn Auf wa Talhatu wa Amir bin wa Zubair wa Daw, su ne mutane 10 da manzon sallallahu ya hawo minbar ya ce dukkan su ya aljanna ne. An bar su ana kiran wasu fasikai, wasu zindiƙai. Waye san su? Waye da falalar su? Falala ta hanyar Alƙur'ani da suna suke tabbatar da falala. Allah madaukakin sarki ya ce wa kullum wa'ada Allahu husna, duka sahabban da ya aljanna ne. Husna a nan ita ce aljanna. To muna kusa da shi, shi yasa muke aika mai sako. An gane ko? Da wani waje muke sai mu ɗan sanyi haka dai. Allah ya samu dace. Muna da karatu a gaba, gashi lokaci ya matso. To suna da aƙida ta gulubi a wajen magabatansu, a wajen mutanen kirki, su ɗauke su su ba su matsayi na Allah ko matsayi na annabi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Kuma akwai ayoyi da dama da Allah maɗaukin sarki ya hana yin guluwi. Akwai hadisai da manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce halakal mutadabbi'una, masu tsanantawa sun halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal gulu, ga ku da wuce iyaka dini a cikin addini, fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-gulu, wuce iyaka shi ya halaka wanda suka zo gabanin ku. Shi yasa wajen wuce iyakan nan ne suka kasa waliyansu matakaiya na waliyantaka har guda shida. Yana da Ibn Arabi al-Qadi al-Hatimi ya kawo su. Akwai kudubi, akwai al-aqrab, akwai al-a'imma, akwai al-autadu, akwai al-abdalu, akwai al-nujaba, akwai al-nuqaba. Guda shida nan kowane mataki da irin ɗabi, wato irin aƙidar su akan wannan wali. Sun ce wanda yake kudubi, duk in ka ji an ce a ɗariƙa sun ce wani kudubi ne, to wallahi a aƙidar shi ne duk abin da Allah ya kan yi shi ma yana iya yi. Yana da iko a wajen su wai ya ce kun fa ya kunu, in yanzu ya ce a ruwa za a yi ruwa, in ya ce wani ya mutu zai mutu. Kudubi kenan. Duk wani mai arziki na bayi ta hannun shi yake zuwa. Kuma ƙarya ne, ƙarya ne wallahi. Ba wani kudubin da za a ce wai arzikin da ta hannun shi yake zuwa. To wannan ne shi ne.
Daga cikin aƙidunsu na huɗu akwai taqsimu din ila shari'ati wal haqiqa. Sai ce addini akwai shari'a, akwai haqiqa. Kuna ji ko? Sai su ce a shari'a shine ilmu zahir. Ilmu zahir shine shari'a da manzon sallallahu alaihi wasallam da ita, wacce take cike da bayani akan tauhidi da altsarki da alwala da azumi da zakka. Wa'annan tafasir ne na la ilaha illallah, arkanul islam din da aka yi bayani akan su, sai su wannan ilimi ne na shari'a. Sannan kuma akwai haƙiƙa, ilmul batin, wanda a bayyana a ɓoye yake shi wannan ilimin, sai ka kai wani mataki za a tarbiyyantar da kai ka fahimci wannan ilimin. Shi yasa in mutum ya kai wannan ilimin sai ka ga yana yin abin da kai a zahiri sai ka ga sabon Allah ne. Kun san cewa akwai waliyansu da ke shan giya? Cikin waliyansu, waliyan shaidan kenan, cikin auliya su, mutum ya sha giya, mutum ya tara mata su kwana suna mai rawa yana tashewa. Shi yasa ba sa inkarin waƙa, albina sun halasta ta, saboda su waƙa hanya ce ta tarbiyya a wajen su. Sai ka ga kayi wata 2 da shi bai taɓa yin sallah ba. In ka ce ayyakum Allah, ish ma sallah, sai a lakum lakum salatu lakum. Su kasan da kasa ne, ba sa sallah, su kawai ba sa sallah, su suna da wani wurin da suka yi kawai sai ya wadatar da su. To wannan na ɗaya daga cikin abin da suka kawo cikin addini. Wannan a maganar a ce wai haddasani wa haddasani qalbi arrabi, kawai zai ce zuciyar shi ta ba shi abu daga wajen Ubangiji kai tsaye, kawai sai ya ce kai kaza addini ne. Ta ya ka same shi? Sai ya ce ai Allah ne ya sanar da shi. Kuma duk wanda ya kudurta cewa ana wa wani wahayi bayan manzon sallallahu kafiri ne ko ba kafiri ba ne? Kafiri ne. Allah ya sa mu dace. Sannan daga cikin aqidun su na biyar, suna bautan Allah madaukakin sarki akan al-muhabba kawai, al-muhabba ne, al-muhabba kawai, san Allah da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu lawazimul ibada. Kun san ita ibada tana da arkanul ibada, dole sai ka zo da arkan, rakaizul ibada, afwan, rakaizul ibada guda huɗu: al-muhabbatu, al-khawf da ar-raja. Dole ne duk mai bautar Allah ibada ta zama maqbula sai ya cika sharuɗan nan: ka so Allah ko ka so ibada, sannan kuma ka zama akwai al-khawf, kana tsoron Allah yayin da kake bauta masa, sannan kuma akwai ar-raja, kana fatan samun lada a wajen Allah. Wannan kenan. Za mu dan tsallake wasu abubuwa. Na shida, akwai bautar Allah da wuridi ta hanyar wuridodin ƙarya wanda ba su tabbata a sunna ba. Wuridodi, wasu askar, wasu salatayya na ƙarya, duk yana ɗaya daga cikin munanan aƙidar su. Wannan ko dai ya zama bid'a gwargwadon yadda mutum ya runguma abu, ko ya zama bid'a mufassila ko bid'a mukaffira, ko dai bid'a ce za ta mai da mutum fasiki ko ta mai da mutum kafiri. An gane ko? Sai ka ji sun ce wai ga wani wuridi in kana yin shi kaza da kaza kaza da kaza. Shi yasa ita a ɗariƙa, kaga yanzu ka zo wajen liman ka ce za mutum zai musulunta, mai liman zai ce zai ba shi kalmar shahada ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, shi ke ko ya musulunta. Sai a faɗa masa wasu abubuwa a arkanul islam da abubuwan da ya kamata ya kiyaye. To su in aka baka musulunci kuma sai an baka ɗariƙa, sai an baka ɗariƙa, sai an baka ɗariƙa tare da wasu mai a ce da safe dole ka yi kaza, da yamma dole ka yi kaza. Kuma wannan ba Allah da ma dai wanda ya zo cikin Hisnul Muslim ne ko cikin Bukhari da Muslim, a wasu ne da ƙarya. To zikiri kuma azkar dole ne ka yi shi yadda ya zo a shari'a, ko ba haka ba? Zikiri akwai muqayyad, akwai wanda yake mutlaq, akwai muqayyad. Mutlaq kai ta yin azkar kawai, kai ta ambatan Allah, allazi yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Manzon sallallahu shi ko da yaushe ambatan Allah yake. Akwai kuma azkar wanda suke zikirin da yake muqayyad, ko dai muqayyad bil wasf bil sifa, ko bil waqti, ko bil waqti, ko bil kamiyya. A ce ka yi guda 33, ko a ce in za ka kwanta, ko a ce bayan sallah, an gane? To su suna da wurudodin su na bid'a, wanda duk yana ɗaya daga cikin abin da ya mai da aƙidar su ta zama aƙida ce ta bid'a wacce take kai zuwa ga zindiƙanci. Abu na gaba na huɗu, bari mu ji kissar wasu daga cikin zindiƙai a cikin sufaye. Su tun suna raye malamai sun yi ijma'i, malaman lokacin, akan kafircinsu. Ala ra'asul qa'ima za mu kawo wannan, ita ce za ta iya zama gaba ta ƙarshe a cikin karatuna, tana da yawa ne amma duk inda lokaci ya kai kawai sai a tsaye da ni. Akwai wasu daga cikin waɗanda suke sufaye ne, An hukunta kafircinsu. A lokacinsu malaman lokacin sun yi ijma'i akan cewa wane da wane ko su wane kafirai ne, saboda abubuwan da suka zo da shi ya khalafa ma shari'a ta musulunci. Na farkon su wanda ni na kawo a nan yana da suna Abul Muhis Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj Al-Farisi Al-Baidawi As-Sufi, wanda ake cewa Abul Muhis Al-Husayn ibn Mansur Al-Hallaj. Zaka ji ana Hallaj ko? To wannan mugun mutumi ne, ɗan ɗariƙa ne, sufi ne. An haife shi hijira tana da shekara 244, ya bar duniya hijira tana da shekara 359 ko kuma 309, 309. Kun ga a ƙarni na uku aka haife shi, ya bar duniya a ƙarni na huɗu. To wannan mutumi ya yi tafiye-tafiye wajaje daban-daban, ya je Maka, ya je Khurasan, ya koyi ilimi na sihiri, ilimi na sihiri a karan farko. Kuma ya tsaya sai ya dawo Baghdad ya tare, ya dinga yaudarar mutane da sihiri, ya ba hanya ta dabara. Duk wani ɗan bid'a ba za ka rasa shi da dabara ba. Duk wani ɗan bid'a a nan ɗan ɗabi'u na yanzu, in ka zo ka ce su ma bayani na addini, sai su kawo maka dabaru, abubuwan da ƙila wakala. Kawai ba za su baka nassi wanda yake cikin Alƙur'ani ko sunna ba ko. In aka baka nassi ba ya ishe ka ba, a'a, sai sun samo maka dabarun nan nasu da za su halakar da mutum da falsafar magana. To Abul Mugis ta hanyar da ya fara kenan da yaudara, sai ya zama to cewa ya yaudari jahilai cikin mutane. Ko da yaushe jahilai su ne cikin gari saboda ba su da karatu. Duk wata fitina ta zo sai ta fito da su. Shi yasa ake so ko da yaushe shugaba, ko da yaushe a ringa karatun aqida, tauhidi, ai ta yin shi a gari irin da kaci, a yi shi gari irin su Tushi, Tudun Wada, Sabon Gari, Ƙofar Doka, Kakiyayi, Bizara, Dambo, Farar Ƙasa, Bangannu, a ɗan gari ne ba duk gasu da ina kira su. Duk ai ta karatun aqida, ai ta karantar da tauhidi, usulul salasa, alqawaid al-arba'a, kitabut tauhid, aqidatul wasitiyya, tahawiyya, duk an karantar da su. Mutane bai ko dai bai zama cewa za ka iya karantawa a littafi ba, amma dai kana ji ko sai ya zama cewa baka jahilci abubuwa ba, kada a zo a halaka ka. To wannan ya fara ya yaudari jahilai, sai ya ce shi wani waliyi ne babba cikin waliyan Allah. Da tafiya ta tafiya sai ya ce shi annabi ne. Eh, ai bid'a haka take, wallahi bid'a haka take, bata haka take. Shaytan in ya zurma ka, ka shiga ka fada, sai ya ƙara buɗa maka, sai ka fada, sai ya ga ya raba ka da musulunci da addini da imani, sai ya rabu da kai. Sai ya zama to cewa a an ba abu shaytan, sai shaytan ya zama yana biye da shi. To lokacin da ya zo ya ce shi annabi ne, sai malaman ƙasar shi na Baghdad suka haɗu suka yi ijma'i, suka ce to wannan zindiki ne, ya kafirta. Sai aka fito da shi a tsakiyar mutane, a gaban mutane aka kashe shi, aka kashe shi. To wannan Abul Muhis a Hussein bin Mansur al-Hallaj kashe shi aka yi. Bari ku ji kaɗan daga cikin aƙidar shi. Ai ba a komai ba, wannan na ɗan ba ku bayani ne akan shi. Bari ku ji aƙidarsa. Na farko ya ce shi annabi ne. Abin ya kai shi ya kai shi, sai ya ce shi ne shi Allah ne. Kaga ya fara da kan cewa shi waliyi ne, ya ce shi annabi ne, sai ya ce shi Allah ne. Fakana ya kula Allah, kawai sai ce to shi Allah ne. Wata rana ya ji matar ɗan shi tana karatu, ya ji matar ɗan shi tana karatu, sai ya ce ta masa sujada. Sai ce a maka sujada, kai Allah ne? Sai ce shi Allah ne. Sai ce a Allah yana sama. Shi ne sai ya ce mata ilahun fis samai, wancan Allah a sama ne, shi kuma ilahun ne fil ardi, shi Allah ne a ƙasa. Wannan ya faɗi wannan. Sannan ya kasance yana da aƙida ta al-hulul wal ittihad, cewa Allah yana sauko yana shiga cikin bayansa su zama su ma alloli ne, dan haka shi yasa ya ce shi ma Allah ne. Kun ga wahadatul wujud kenan ko? Ya kasance yakan ya ji wani yana karatun Alqur'ani, yana karatun Alqur'ani, sai ya ce masa ni ma fa ina da ikon da zan iya karanta, zan rubuta irin wayannan maganganun. Wato yana da ikon da zai iya kawo abu da yake kamar Alqur'ani. Kaga wannan kalma kadai ta kafirta shi. Sannan daga cikin aƙidunsa, akan daga cikin aƙidunsa yakan yi wasu abiyat yana cewa aqadal khalaiqu fil ilahi aqaida wa ana taqatu jami'a ma taqalu. Yake cewa aqadal khalaiqu fil ilahi aqaida, ya ce bayi halittu suna da aqidu akan Allah, aqidu daban-daban ko. Kun ga Yahudawa ai sun yarda da Allah, amma aqidarsu akan Allah daban ne. Nasara aqidarsu Mu'tazila, ga Asha'ira, Kullabiya, Maturidiyya, ga irin su Rafida, yan Shi'a, ga dukkan wasu tarkace da suka halittu ne na Allah. To sai ce a adal khalaiqu bil ilahi aqaida, sai ce wa ana taqattu jami'a ma taqaddu. Ta ji zindiki, ya ce ni kuma na kudurta na yi imani da dukkan wani abin da suka kudurta shi a kan aqida. Shi ya yi da masu cewa Allah uku ne, da masu cewa Allah biyu ne, da masu cewa kuma Allah ne, ce biya yi da aƙidarsu. To wannan yana ɗaya daga cikin aƙidarsa. Kuma yana da maganganun da suke rusa arkanul Islam gaba ɗaya. Yana da maganganun da suke rusa arkanul Islam. Kuma yana cewa rayukan annabawa an dawo da rayukan annabawa ga sahabansa, ɗalibansa. Sai ce annabawa da suka mutu rayukansa an dawo da shi an sa wa sahabansa. Sai ya ɗauke ya ce Musa, kai ka da kai Annabi Musa. Subhanallah. Sai ce anta Isa, anta Muhammad. Duk wannan yana ɗaya daga cikin aƙidarsa. An gane ko? To da wannan malamai suka yi ijma'i suka kafirta shi. Waɗannan maganganun gaba ɗaya da na kawo, in ka je cikin tarihu Baghdad na Imam Khatib al-Baghdadi, za ka samu wannan magana. Akwai al-Muntazam na Ibn al-Jawzi, ya kawo kaɗan daga cikin kisan sirar wannan Abul Mughis al-Hallaj, sannan Siyar A'lam an-Nubala a bayan shi a cikin al-Bidayah wa Nihaya. Wannan shi ne mutum na farko daga cikin ɗan ɗabi'u su bayan da aka kafirta, aka ce masu zindiƙai ne, har ya kai ga zandaka ta kai aka kashe shi. Na biyu daga cikin waɗanda tarihin musulunci ya tattaro ya kawo, aka zo da kissarsu da tarihinsu, waɗanda suka ɓata addinin Allah kuma da sunan sufanci, wanda malamai suka kafirta su, malaman zamaninsu da malaman da suka zo bayan su, akwai Muhyiddin Muhammad bin Ali bin Muhammad bin Arabi al-Qadi al-Hatimi al-Andalus. Bayan Ibn Arabi akwai Ibn al-Arabi ko al-Maliki, dan Maliki, a ba shi ba, mai ahkamul Qur'an, ahkamul Qur'an ko yana da Imam ko sharhi na Muslim, ahkamul Qur'an, tafsirin na da kyau. To shi wannan malami ne sunni ne dan Malikiya. To Ibn Arabi as-Sufi, shi wannan dan dariƙa ne, shi ma mugu ne, ya bata addinin Allah, malamai sun kafirta shi, malamai sun kafirta shi saboda irin aƙidun da ya kudurta a zuciyarsa, wanda ga kaɗan daga ciki. Su ‘yan ɗabi'u suna jinjina masa. Ya an haife shi a hijira tana shekara 558, ya bar duniya hijira tana shekara 638. Suna jinjina mai. Ko yanzu ka samu ‘yan ɗabi'u za ka ji suna jinjina mai, amma kuma a wajen malaman musulunci kafiri ne. Suna ba shi laƙuba irin al-Kibritul Ahmar, al-Kibritul Ahmar suke ce masa, wai nadirul wujud, wai saboda zurfin ilimin shi da yadda ya samu ɗaukaka, wai kaɗan ake samun irinsa a duniya gaba ɗaya. Shi ne ma'anar al-Kibritul Ahmar. Sukan ce masa a Shehul Akbar Muhyiddin. Suka faɗi maganar da izza, a Shehul Akbar. Har ɗan ɗabi'un da suka zo baya baya da suka rubutu, in suka kawo maganar sai ka ga suna mata tagomashi. Inda aka samu wani malamin suna ya ce a ba za a ce masa a Shehul Akbar Muhyiddin ba, sai dai a ce masa a Shehul Akbar Muhyi Shirk.
Mm. Mm.
Shaihin mai mafi kafirci, sannan kuma wanda ya raya shirka a bayan ƙasa.
Mm. Mm.
To wannan mutumi yana da littafi irin su Fususul Hikam. Wannan littafi kundi ne da sharri na kafirci. Fususul Hikam yana nan ana samun shi. Littafi ne wanda ya kawo maganganu da a cikin littafin kawai maganganu suna hukunta kafirce shi. Sannan yana da Al-Futuhatul Makkiya. Muna hanya za mu zo malam ya dan duba wasu safahat daga cikin maganganun shi da ya a cikin Al-Futuhatul Makkiya. To kila malam ya zo ta'aliki zai dan kawo mana wasu daga cikin maganganun shi na kafirci. Wanda Ibn Arabi shi ma a aqidar shi Fir'auna mumini ne.
Inna lillahi.
Yana na cikin Al-Futuhatul Makkiya ya ce Fir'auna da imani ya mutu. Ya ce babu inda aka ce Alƙur'ani zai shiga wuta a cikin Alƙur'ani.
Inna lillahi.
Allah ya ce annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashadda. Ya ce an ce fir'auna ala fir'auna aka ce. Kaga saboda ya jahilci lugha. Saboda alam fulani ko alam fulani, in ka je wajen tahaqquqin malamai muhaqqiqun da cikin lugha sun kawo bayani akan cewa ala fulani to wannan ma yakan zo a cikin su. To ya ce Fir'auna dan aljanna ne.
Da imani ya mutu, ya ce an zalunce shi, duk an ana ce mutane Fir'auna ya mutu ba imani. Duk wa'annan ayoyin da Allah ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya falamma adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. To duk wa'annan ayoyin ya tawilin su, ya tawilin su. Ibn Arabi kenan. Allah wa sarki ya kyauta. To yakan ce shi ma yana da aƙida ta wahadatul wujudin nan, irin aƙidar su dan anti, kai ma Allah ne, wancan ma Allah ne. To shi ma Ibn Arabi yana da aƙidar al-ittihad wal hulul wahdatul wujud, yana da wannan aƙidar. Sannan kuma yana cewa mutanen Annabi Nuhu ba sun bauta ma wa'annan gumakan ba. Allah ce wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wa yaqusa wa yaquqa wa nasra. Sai ya ce duka wa'annan Allah suka bautawa.
A'a.
Eh, ya ce Allah suka bautawa. Ya ce kuma da sun bautar su, sun bautawa wancan Allah, Allah namu, to da sun kowa jahilci. Kutuba, wallahi wa'annan mutanen na rantse da Allah ɗan ɗariƙu ne. Kuma a cikin ɗariƙa ta su Sheikh Ibrahim Inyas, wallahi tallahi akwai wannan a ciki. Waɗannan wahadatul wujud cewa kowa Allah ne, wallahi tallahi aqida ce ta Sheikh Ibrahim Inyas. Kun ji rantsi ba magana ba, Allah zai sa zai tashe da mai da wannan magana. Kawai ka je ka ɗau littafi na babban malamin musulunci Professor Sheikh Islam Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, littafi mai suna Hadhihi Hiya al-Bayda Inyasu wa Ara'uhu, ya tattaro maka aqidun Inyas, zaka ji a ciki. Kuma kowace aqida ta Inyas sai ya jingina masdarin ta, a ina aka ciro wannan littafin da ya tabbatar da wannan aqida ce tashi. Littattafai ne irin su a Ruhul Adab, irin su Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abul Abbas, irin su Al-Faidatul Ahmadiyya, a duka littattafai ne na yan ɗari wanda in ka duba za ka ji irin aƙidun Sheikh Ibrahim Inyas. To wannan Ibn Arabi kenan ya zo ya ƙaryata cewa yanzu ayoyin da Allah yake cewa khalidin da irin laifukan da Allah ya ce za mutum wa kafirai za su dawwama a cikin wuta ko da laifukan da Allah ya kawo su sai ya ce yan wuta ne masu aikata su. To ya ce a'a, ba wannan magana. Ya ƙaryata, ya ce ba yan wuta ba ne. Mutum ya sha giyar shi, ya yi sata, ya bauta ma wannan wanda ba Allah ba, wannan ba dan wuta ba. Kaga shi in ka duba gaba ɗaya ya bata musulunci, ya bata risala.
Mm.
To me amfanin an aiko Annabi Nuhu zuwa duka annabawa da sauran annabawa gaba ɗaya?
Mm.
Saboda dama su hana mutane bautan wani wanda ba Allah ba ne. Shi yasa zaka ga har yanzu kana magana da ɗan ɗariƙa zaka ji bai fahimci tauhidi ba. An je kabarin matattu ana roƙon su, kowa ya ga bidiyon. Sun je suna cewa wai Shehu, mai yayi tsada, taliya ta yi tsada, kaza da kaza, ana wahala, kowa ya rame, muna wahala, wai ka sauƙaƙa mana, ka daɗe kana mana mun gani. A mu bai mana komai. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum wa law sami'u mastajabu lakum wa yawma al-qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Amma mun zo muna yin raddi wa innan zindiƙan na Bauchi, zindiƙin nan kun san shi ai. Ya zo yana wai wai tawassuli suka yi, wai tawassuli aka raba kaza, wai tawassuli shirka ƙararwa ya ce tawassuli ne. Inda za ka gano ba su san meye tauhidi ba, ba su san tauhidi ba, shi yasa ba sa iya karantar da tauhidi.
Mm.
To wannan Ibnu Arabi kenan.
Mm.
Bari mu je wajen na gaba. Na uku daga cikin zindiƙai a cikin yan ɗariƙu akwai Ibn al-Farid, Abu Hafs Sharafuddin Umar bin Ali ibn Murshid al-Hamawi al-Misri. Wannan yana ɗaya daga cikin mawaƙan da aka yi a cikin ɗan ɗariƙu. Ya iya waƙe-waƙe na yabo, ya yabo Allah ko manzon Allah, ya waƙe-waƙe na soyayya ga Allah, amma kuma a cikin waƙe-waƙen shi sai ya rushe addini, ya rushe addini, ya kawo abubuwan da suke zindiƙanci ne, har malamai suka ce masa kafiri. Yana da kasida mai suna Kasidatu Taqiya. Kaga akwai taqiya da yawa ko? Akwai taqiya ta Abi Ishaq da Ilmi. A Shehul Islam Taymiyya yana da taqiya. To shi ma Abul Farid ɗin nan, Abul Ibn Farid yana da aqida kasida da suna Taqiya. Imam Zahabi da ya zo yana magana akan wannan taqiyar nashi, ya ce in ya zama in aka ce babu shirka a wannan taqiyar, to a bayan ƙasa babu shirka gaba ɗaya kawai.
Mm.
A wannan kasidar tashi, Saboda ya yi bayani akan al-ittihad wal hulul, ya tabbatar da cewa Allah yana shiga cikin bayi a cikin wannan kasidar tashi, wanda Imam Zahabi ya kawo maganganu, amma saboda littafi, saboda lokaci ba zan tsaya karanto ba. Magana tana nan a cikin Siyar A'lamin Nubala. Sannan akwai magana a cikin da Imam Zahabi ya kawo, tana cikin Mizan da Itidal, yake cewa yana bayyana abubuwa na kafirci a cikin waƙensa. Yace yake cewa wa hadhihi baliyatun azimatu, ya ce in ka bibi waƙensa za ka gano cewa wannan musiba ce mai girma a cikin musulunci ya kawo a cikin yake kawo, wato waƙen shi ya tattaro musiba mai girma. Haka nan Ibn Hajar al-Asqalani mai Bulugul Maram yake cewa a cikin littafin shi ma na Lisanul Mizan, ya ɗan yi ta'aliki akan maganar Zahabi akan wannan Ibn al-Farid din, yake cewa wa qad kuntu sa'altu shaykhana Imam Sirajuddin al-Bulqini, ya ce na tambayi wannan babban shehin namu Sirajuddin al-Bulqini, yake ce masa me za ka faɗa game da Ibn Arabi wancan aba'i din al-Andalus?
Mm.
Yake cewa fa Badar jawa, sai ya gaggauta bani amsa cewa bi annahu kafirun, ya ce Ibn Arabi kafiri ne. Fasa'altuhu an Ibn al-Farid, sai na tambaye shi game da wannan Ibn al-Farid din mai kasidar ta'iya, fa qala la uridu an atakallama fihi, ya ce ni ba so in yi magana akan wannan mutum. Yace fa qultu fa mal farqu bainahuma wal mawdu wahid, ya ce to me bambancin Ibn Arabi da Ibn al-Farid, kuma duk mashayan su ɗaya ne, dukan su yan ɗabi'u ne, kuma irin jinayar da Ibn Arabi ya yi shi ma Ibn Farid ya yi. Sai ya ce, sai Ibn Hajar ya ce fa an shattu min at-ta'iyya, sai na ɗan rera wasu waƙoƙi na cikin kasidar ta'iyya. Faqada alayya ba'da insha'i iddata abiyatin, sai ya yanke ni bayan na kawo wasu baitoci na kawo bakaran da wannan baitin haza kufur, wannan kafirci ne, haza kufur, wannan kafirci ne. Sura mutum biyu kuma su ne mafi kusa da mu. Mutum na hudunsu daga cikin zindiƙa, bari mu ishara kawai, shine Imam Ahmad Tijjani Abul Abbas. Mutum ne wanda in ka masa adalci, ko da ba a janibi na addini ba, kawai a janibi na rayuwa da zamantakewa, in ka masa adalci ka ce masa kawai da maganin mutum gama gari, amma bai da alaƙa da ilimi, baya cikin al'ulama rabbaniyuna, fadlan har ya zamo wali, kuma har ya zamo khatmul wilaya din, yayi da'awar khatmul wilaya cewa daga kan shi ba babu wani wali sai shi.
Mm. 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 Na'am.
Wallahi mutum ne mu wanda ya ɓata addini da aƙidu marasa kyau. Ana magana cewa babu wata aƙida ta zindiƙanci da aka asasa ta a ɗariƙa face sai da shi ma yayi da'awarta, wasu ya da abin da yake ƙari. Duk wani abin da su Hallaj suka faɗa da Ibn Arabi suka faɗa, sai da Ahmadu Tijjani ya faɗe shi. To ya yi ɓarna da yawa, ya yi abubuwa na zindiƙanci wanda shi ya zo da salatul fatihi.
Na'am.
Ya ce manzo sallallahu kai tsaye ya bashi salatul fatihi, ya bashi salatul fatihi.
Na'am.
Da Allah manzo sallallahu tun da ya bar duniya ya taɓa zuwa wani wajen wani ya kaza lama ko mafarki ya manzo sallallahu kai ba akwai shirka da aka suna sassa ba.
Mm. Na'am.
To ya ce manzo sallallahu ya zo gurin shi ya kaza lama nama a farke, manzo sallallahu ya bashi salatul fatihi, ya ce kuma daga yau in za ka roƙi Allah ka dinga roƙon Allah da asma'ul lahi husna.
La ilaha.
Ba Allah ya ce wallahi asma'ul husna ba ta biha.
Mm.
Ya ce manzon sallallahu ya ce in za ka roƙi Allah ka yi tawassuli da salatul fatihi ne. Shi yasa wannan zindiƙin na Bauchi da ya ce salatul fatihi ta fi salatul Ibrahimiyya, haka yake a wajen yan ɗariƙu ai. Sai dai muna yin adalci ba. In muna cewa yan ɗariƙu shi ne ba wai waɗanda muke rayuwa da su a cikin anguwa ba, waɗanda mukan iya yin sallah da su ko waɗanda mukan iya yin mu'amala da su, suke riƙe jirgi su zauna suna gyangyaɗi suna da a'a, waɗannan su ba su san meye ɗariƙa ba. Su an yaudare su an ce salati ne da azkari ne da san Allah ne da san manzon Allah aka yaudare su. Ana maganar yan ɗariƙun da suke karantawa a littafi sun ga aƙidun sun fahimce su kuma suka doka suka tabbata a kai, to waɗannan kafirai ne, kafirai ne, kafirai ne. To shi ya ce manzon sallam ya ba shi salatu fati ya kaza da lama nama. To wannan yana ɗaya daga cikin yaudarar ne, kuma ya ce ta fa alƙur'ani falala, ta fa alƙur'ani daraja. Shi yasa za ka ga da yawa yadda suke karanta salatul fati nan ba su karanta alƙur'ani. Kuma a cikin aƙidar shi tana nan a cikin Jawahirul Ma'ani ya ce yana da kun fayakun, at-tasarruf al-mutlaq fil kawn.
Ma yana da kun fayakun da dai abubuwa makamancin haka. Dan haka Ahmadu Tijjani, malaman musulunci sun ce zindiki ne, kuma ya ce wai duk wanda yake son shi ko ya gan shi ko yake sahabin shi ba zai taɓa shiga wuta ba, zai a ranar tashin alƙiyama shi zai ba ka ceto. Kun ga ya karyata Allah da manzon ko? Manzon sallallahu ba shi ne da ashbatul uzma ba, ashbatul kubra ko? To ya ce shi ke da wannan, ya ce zai sa mutane a aljanna kawai, ko ma ta wani hali, ko me mutum ya bi sallah, bai yin azumi, ya yi caca, ya kashe mutane, zai sanya shi aljanna. Shi yasa za ka gan su suna aikata kowane alfasha, ba sa sallah, ba sa komai, suna da aƙidar cewa shi Ahmad Tijjani zai kai su aljanna. Allah ya kyauta. Na huɗu, na biyar ɗin su, lokaci na ya ƙare, bonus ne a bani ba.
Allah ya biya buƙata.
Sheikh Ibrahim Inyas, malaman suna ce masa Sheikh saboda yana da karatu. Gaskiya yana da karatu, yana da karatu.
Allahu Akbar. Haji adalci.
Amma in ka duba littattafan shi, sai dai kuma yadda ake kan ba shi ne kai ba. In na ce yana da karatu, bai wuce matakin irin ɗan islamiyu ba.
Mm. Mm. Mm.
Na rantse da Allah, abin da Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar ya tattaro da littattafansa sai ya hukunci a kansa, saboda shi Ahmad Sheikh Ibrahim Inyass ya karanta rayuwar shi ne kawai wajen yin waƙe-waƙe. Bai da wani littafi da ke da darajar Umdatul Ahkam, na rantse da Allah.
La ilaha.
Duk wani ɗan ɗariƙa ka ƙalubalance shi, ka ce a babi na shari'a ba na ɗin ɗariƙa ba, ya ƙarar da rayuwar shi yana ta ya karantar da Tijjaniya, Tijjaniya da inda yake, amma shari'a ta musulunci, in yana da littafi mai ƙimar Umdatul Ahkam, wani ɗan ɗariƙa ya zo maka da shi, za ka koma ɗariƙa, wallahi ba za su iya ba.
La ilaha.
To in an ce yana da karatu, a babi ne na adalci, yana da ɗan karatu, to bari mu gyara, yana da ɗan karatu.
Mm.
To ya yi abubuwa turkaniya da dama wanda duk abin da muka faɗa na yan ɗariƙun da aka ce zindiƙai ne, to shi ma aƙidar shi ne kawai ya yi son mani.
Mm.
To don haka yan uwa masu albarka, wannan mutane a ji aƙidar su, a san aƙidar su. Don haka aiki ne babba. A ƙarshe khatima, aiki ne babba ga limamai da ɗaliban ilimi da iyaye su tsawatar da yara da mata da kowa ma game da dasisar da ke cikin ɗariƙa. Amma ba aƙidar mu ba ne mu ga ɗan ɗariƙa mu kafirta shi. Ni a aƙida ta, ɗan ɗariƙun da muke rayuwa da su musulmai ne, amma duk wanda ya bayyana cewa ya karanta abin da ke ciki kuma ya fahimta, ya yi imani da shi 100%, to wannan zindiki ne. Aƙidar mu za mu ce kaza da kaza kafirci ne ko zandaka ne, amma ba za mu ga wani mu ce mai kafiri ba. An gane ko?
Mm.
To don haka a karantar da aƙida, a karantar da tauhidi, a gargaɗin mutane daga bid'a. Dama ita bid'a ita ke kaiwa zuwa ga zandaka. Allah madaukakin sarki, muna roƙon sai ya sa mu wannan karatu da muka yi albarka, ya tabbatar da mu akan sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Akwai malamai inda na tuntuɓen harshe ko kuskure sai su gyara ne. Zan miƙa abin magana ga shugaban zama, zan ba ko malami taliki.
Shugaban zama shi zai gabatar da
To ga shugaban zama, za mu ba shi abin magana. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, sai ya gabatar da shi malami na Malam Abubakar.
Allahu Akbar. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun saurari wannan wa'azi mai take na siffar sufaye da kuma aƙidunsu daga bakin babban malaminmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka mashi da alkhairi, kuma abubuwan da ya mana ishara da su, Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Allah ka tsiratar da mu ga dukkan abin da zai zamar da mu ga tafarki na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka kuɓutar da mu haka. Sai malami mai taliki wanda ke ba da ɓata lokaci ba zai ci gaba insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم،
وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata ga mafi da shi na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ga Ubangiji da ya ba mu wato iko na haɗuwa a wannan karatu. To na farko dai, wato malam ya riga gama karatu, abin da ina ganin yake da kyau mu dan wato yin tafi akan shi, musamman game da sufaye. Wato kamar yadda na farko dai da malamin ya yi bayani game da al'amrul ma'ruf. Allah kuma yana cewa kuntum khayra ummati ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Cewa wato daga cikin raunin da muka kalli al'umma kuma wato suka yi rauni akan shi ne magana aƙida. Wato tsakaninmu da wayanda wani sun san suna da irin wannan aƙida, za ga muna da sauƙi tsakaninmu da su. Za ga muna dariya, muna kaza, har wasu malaman za ka gani a social media. Kamar yadda ke magana, akwai wanda za ka ga maganganun shi ya fitar da shi daga musulunci. Amma za ka ga sai ka ga al'amru ma'ruf wa nahyi munkar ina take. Kaga ata'muruna an-nas bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Mu gane cewa yan uwa musulmi, ba wai malamai ba ne kadai, har mu ma muna da yanda za mu al'amru ma'ruf. Daga cikin shi ne wato mu gane malaman makaranta wanda suke mana mu ma sai mun taimake su. Yanzu wannan karatun da ake yi, wani za a ga zo yana ganin kai inda sun zafafa, sun yi kaza, sun yi kaza. To kai ma ya kamata ka ba da gudunmawa wajen al'amru ma'ruf wa nahyi anil munkar. Dan uwa musulmi, dole ne sai an yi raddi. Annabi ko sai wato Imam Malik ya ce kulluna raddun mardudun illa sahib hadhihi al-qabr. Kuma haka Imam Malik ya ce ba. Yace kowa har Ahlus sunna zai magana a ce kai daidai baka daidai ba. Yace manzo Allah kadai ne ba a mai haka. To mu gane cewa dole ne, dole ne, musamman wannan lokaci na shubha. Malam, akwai shubuhohi in muka kalli yadda ake kawowa, wannan ya ce kaza, wannan musamman yan bid'a. Haka za su ga kawo abubuwa na shubha. To dole ne malaman sai suna bi wajen al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, suna kawar da wannan abubuwa. To yana da muhimmanci mu ma sai mun ba da gudunmawa. To abu na gaba shine game da malamin bayani, to wato sufanci, ya abin da ke so yi bayani sosai game da sufanci. Wato mafi yawanci wanda kake ji ana cewa kafirai gulatu sufiya ake ce musu. Amma ka kalli asalin sufanci, mun bayyana wasu malamai suka ce ai har manzo Allah ma sufi ne. Yanayin yadda suke ta'arifin sufanci, su Junaid da Sadiq da suka zo, wanda ya shekara 197 ko da 93, kamar yadda malamai suke saɓani. To za ka ga irin hanyar da suka ɗauko, to ai hanya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Ubangiji ya ce ya ayyuhan nas inna wa'dallahi haqqan fala taghurrannakum alhayatud dunya wa la yaghurrannakum billahi al-ghurur. To kaga hatta duniya an ce ka nisance ta, shedan ka nisance shi, duk abubuwan da suka ce a nisanta za ka ga abubuwa ne na gudun duniya. To manzo Allah ya yi, ai annabi haka ya rayu. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana a garin Makka ya kwanta, kun fahimta, da ya kwanta ko mu ce wa kawo maganar annabi ya kwanta akan tabarman kaba, sai ta mishi zafi. Annabi ya ce mali wal duniya, ba ka annabi ya ce ba mali wal duniya. Kai mu dawo nan kusa kusa, su Shaka Wakar Mahmud Gumi, su Abdullahi Fodi, su Usman Fodi, dukkan su baye amma ne na sunna. Kai har su Ibn Taymiya su baye na sunna. Mu fahimta Ibn Taymiya in ka je cikin wannan ba bayan ubudiyya ba, mun fahimta wannan Hamawiyya, Fatwal Hamawiyyatul Kubra, ai ya tattauna, ba zan manta ya kawo maganganun wani sufi yadda yake faɗa wa irin sufa, ya ce wannan ba sufanci ba ne.
Ubudiyya.
Duk wani abubuwan ɗariƙa suke ba asalin sufanci ba ne. Shi yasa ake cewa sufanci na ɗariƙa, domin asalin sufanci shine gudun duniya, shine asalin sufanci. Kamar yadda ina ganin zan ɗan karanta ɗaya daga cikin wasu malamai a musamman a wannan wato ɓangare na Afirka, ya yi bayani, ya ce kamar yadda malamai suka ce, shi sufanci asalin shi abin da ake nufi huwa ilmun yu'arrifu billahi ta'ala wa huquqihi ala ibadihi wa yu'ayyidu ala suluki tariqati al-aslam wal ashar liqiyam bi hadhihi al-huquq wa haml an-nafs ala al-iltizam biha wa ta'addub ma'a Allah ta'ala wa husn at-ta'amul ma'a khalqihi. Kan asali haka suka ce. To kawo ko duk wanda yake wannan yana bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, asali ita ce sufanci. To daga baya ne sai aka samu irin su Ibn al-Arabi suka kawo wannan uluhiyya, kuma da ittihadiyya da sauransu.
Har suka dinga kawo abubuwa wato na ɓata. Amma asali in ka ji an ce sufanci, to a sufanci wato na mutanen kirki ne, su gudun duniya suke nufi. Tsakaninka da Allah, ka gyara alaƙa tsakaninka da Ubangiji, sannan tsakaninka da halittu. Wannan shine asalin sufanci. Amma sai suka zo suka canza shi da yin abubuwa na zindiƙanci, abubuwa na ɓata, abubuwa na kafirci. To mu sani cewa asali in ka ji an ce sufanci, to akwai sufanci na gari, akwai sufanci na ɓata, na kafirci. Mu sani, domin kar wani ya ce akwai sufanci haramun ne.
Mm.
A'a, ba haka ba ne. Akwai sufanci na sunna. Wannan muka kalli tarihin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya rayuwar shi yake? Kayan shi a ce biyu ko bai samu duniya ba ne, amma bai ba ruwan shi da ita.
Mm. An samu.
Shi ne sufanci, ba ruwan shi da duniya, mali walin duniya. Haka da Abdullahi Fodi, haka da su Usman bin Fodi, haka da wani su kai hatta ka dawo nan irin Sheikh Albani.
Mm.
Ka kalli kayan shi, ka kalli yadda yake sa kayan shi, ya sa yanzu ɗan uwan musulmi. Wallahi wani malami da yake cewa da aka yi magana da bai san malam Albani.
Allahu akbar.
Saboda haka sai aka ce mishi, ni gaba na ne ake wannan, aka ce mai to ai wayannan makarantun nashi ya ce ba na gado ba ne, yi wakafin shi fi sabilillah. Ce wai da gaske? Ce kai wannan malam na Allah ne, wannan malam na Allah ne.
Allahu akbar.
Me yasa ya haka? Saboda su me yasa shi ya faɗa haka? Saboda ya ga irin wannan dukiya in duniya ne, kai ka san wannan benan da sauransu ya ishe shi rayuwa, ba haka ba ne?
La ilaha illallah.
Amma ya ba da shi fi sabilillah. Wallahi da kai ce wannan malamin na Allah ne.
Allah.
To ai shi ne da wasu bancin asali. To amma ne sai aka samu waɗannan mutane suka zo suka canza shi, suka zo kawo mutane zindiƙanci da kafirci da sauransu. To kamar yadda malai yake cewa maganar da shi Ibn Arabi mun fahimta ya kawo a cikin Futuhatul Makkiya ko ya ga kawo abubuwa wanda za ga malamai suna buga misali. Shi ne za ka ga akwai wani bidiyo da ya dinga trending a cikin social media, za ka yi cewa la ilaha illallah mun ta shehi kaza Allah ne, ba da wani yana taɓa sunayen Shehu sai na cewa Allah ne.
La ilaha illallah.
Mun fahimta? To shi ne ai daga cikin wato waƙin da shi Ibn Arabi ya ce Arrabu haqqun wal abdu haqqun, ko ya da shi liman mukallaf, in kunta abun fa zaka bai, in kunta rabbun fa anna yukallaf, wa mal kalbu wal khinzir illa ilahuhum. Haka wani malami ce, domin shi ya ce wa mal kalbu wal khinzir, wai kare da kake ji, alade da kake ji, ya ce Allah su ne, mu ba Allah ba ne.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mun fahimta Allah su ne ko? Da ya ce kai wa mallahu illa rahibun fi kanisati. Wannan shi wannan shi kenan. Ya ce kai baka sani ba, Allah ma ai ba so da kai shato ma shi ma Allah ne. Wallahi ɗan uwa musulmi, shi yasa duk wanda ya kudurta wannan to zindiki ba musulmi ba ne. In an ce zindiki kowa ya sani, man alladhi yazharu islam ko?
Mm.
Saboda wanda ya bayyana musulunci amma zuciyar shi ne kafirci ne. Shi da alladhina amanu summa kafaru. Saboda wanda a zahiri za ga masu imani, amma a batini ba ayyukansu na kafirci ne. Shi yasa ai ga yan kwa da risala ko malikiya duk zindiki ne ake mishi, kashe shi ake yi. Kusan daga cikin wato mazhaban da suke faɗa da bid'a da kafirci wallahi malikiya ne.
Ƙwarai.
Malam ka ɗauko abun kawai za ka ga ana malaman malikiya ana musu shine aqidan asha'ira. Ka ɗauko tun daga kawai har muktasar. In dai fiqhun ne banda can abu za ka shi kawai da akwai har salati fati ko za ka akwai. Amma ka ɗauko tun daga Ahlari, Ashmawi, Ibn Ashir, Ibn Mashita, Iyatul Mu'ti, ka zo Izziya, ka zo Risala, ka zo Askari, ka je har Mudawwana, wallahi ba za ka taɓa ganin wani abu na bid'a ba. In akwai shi kawo. Hatta addu'ar da za ka ga da dariƙa ya gaba sa ai salati goma ga annabi bayan sallah akwai shi a malikiya ne.
Ba shi.
To mun bai ta saboda kai su malikiya suna faɗa da wannan. Kuma ku kalli shi a kan kai kafin shi kalli ɗan Fodiyo, ku kalli Abdullahi bin Fodi da sauran su malikiya suna faɗa da bid'a. To wallahi uwa musulmi mu gane wannan hanyar dole ne a tashi a faɗakar da mutane. Kamar yadda malam yake magana cewa daga cikin abin da za mu gane shi ne karantar da sunna. Wallahi ko ba a yi raddi ba, ba kowa sai raddi ba, amma karantar da sunna a yadda yake shi ma raddi kake yi ga yan bid'a.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda ka gane wani ɗan shi'a suka rubuto mai takarda suka ce kaza kaza mu ka daina za mu kashe kaza ne kaza za mu kaza. To sai Allah take da su. Shi yasa kamar yadda yake bayani cewa wajibi ne akwai wani faila a yin yasini.
Ƙwarai.
Duk ƙarya ce abin da an yi fahimta Professor Dr. Muhammad Sani ce da mu ya ce ya faɗa cikin kadar da littafin da ya faɗa.
Yake cewa kana ganin su nan kamar aƙidar nan ɗan shiya na taqiya wanda suke kenan. Zaka ji suna inkari wace ƙarya ne, ai ba wallahi tallahi ƙarya ne. A cikin littafin su ne waɗannan yaran nasu suke ɗaukowa. Mun ji har kurwan lawo suka ce ma ai ya sai ko lam yalid wa lam yulad, ko wannan ya shahara. Kamar yadda Professor Mansur yake faɗa a satin da yake cewa da muke faɗa suna ganin muna musu kasafi ba haka ne, sai ga shi ƴaƴansu sun taso suna faɗa. To ko shi wannan ɗan kusan daga cikin ni binciken da ne ɗan unguwar sai yake cewa ai asali littafin na baban shi, ita ya kuma unguwar sai ce littafin na baban shi, saboda shi ya ɗan yi duniyanci, saboda uban duk sun kasa bayyana abu, amma littafin suna nan, shi ne ya tashi shi ne zo na karanta littafin trust ɗin baban shi ne zo na karanta, dan sun kasa karanta abu kuma karanta musu. Saboda kai uwa musulmi, ƙarshe abin da ke so kowa ya gane cewa wannan aƙidar tabbas haka take, babu tantama da ita, su ma sun san haka. Wallahi sai dai su takiya, amma su ma sun san haka. To abu na gaba shi ne ɗan uwa musulmi, mu roƙi Ubangiji cewa rabbana la tuzigh qulubana, ko Allahumma ya muthabbit qulub thabbit qulubana ala da'ati, ko kace Allahumma ya muqallib thabbit qalbi ala da'ati. Saboda annabi yana wannan hadisi suka ce hadda kai idan ce to ai babu wani zuciya ko dukkan zuciyoyi da bayi yana tsakanin su Ubangiji, yana juya su diyan ne ga dama, wani zama dan bid'a, wani zama kafiri, wani zama kaza. To kuma dole ne sai mun dage makarantar da al'umma, babu wata daga kafa. To dan an kashe ka sai ne an kashe wanda suka yi yau, annabi Zakariya an kashe shi, annabi Yahaya an kashe shi, kalamun bai ta kai ya kaba sai na waye a cikin wannan. Me yasa kashe su? An wa malaka yu'minu illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kai kana ganin haka ne ya kashe su? Su shan Jafar me yasa kashe su? Wannan hanyar. Su shan Albani me yasa kashe su? Wannan hanyar. To in ba za ka yi ba, ka ba masu waje, ka ba masu waje yi. Haka gaskiya kai take. So kan za a ba faɗa mutane gaskiya, faɗa musu. Mun bai ta an faɗa mutane gaskiya ya rage gare su. Su riƙe sunna, sunna dole ne a riƙe ta. Ba mu da kamar sunna. Wallahi uwa musulmi, ka ga yanzu halin da muke ciki. Shirka da ake shi ya dama. Wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Malaman tafsir suka ce ai dalili su suna ganin wa'annan ashhurul hurum da Allah ya hana tun a jahiliya an hana yaki. To sai su ce sun daga shi, wai watan ne an daga su yaki. Sannan ce to abin da laifin ai bai kai laifin da kuke da shirka ko ya kai? To wallahi uwa musulmi, kaga duk wancan shirkar nan da kake gani ake yi, ake bayyanawa, bala'i shi da masifar shi ya kawo Boko Haram, shi ya kawo wannan kidnapping din da ake yi. Wallahi kamar yadda malamai suke cewa mun fahimta inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Da kana da sabai fi maskani a dan kan yamin shi man yasa aka yi musu haka? Abin da suke yi kuma zahara fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydihim liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Ina ganin haka sai in tsaya, abin da Allah ya ba mu ikon amfana da abubuwan da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi kusan na awa 2 kenan ko? Wanda wannan wa'azi duk wanda ya zauna daga farko zuwa ƙarshe tabbas zai gane inda aka dosa. Fatanmu Allah subhanahu ta'ala ya sa mun gane inda ake so mu gane. Wato al'amuran da suke faruwa shi ya sa malumma irin su malam suke ƙoƙarin zagayawa su yi muhadara, lakca, domin lakca yi ta yanzu. Kuma a watsa a midiya saboda shi ne yaƙin zamanin. Don maɓarnatan suna nan a social media suna cin karnukansu da aladunsu ba babbaka. Suna ci ne ba babbaka. To Allah subhanahu ta'ala kuma ko da yaushe ya ishi lahal jahabiza, maganar Imam Ahmad bin Hanbal, ko da yaushe sunna sai kaga Allah ya tada wasu wanda za su ba ta kariya. Malam ya fito yana ta abin nan, kun ji a karatun malam ya bayyana wata barna da tana ɗiban matasa sosai, sun ɗauki abin kwamedi, wato raha da wasa, amma da hakan mutum zai zurfi har ya daina ganin aibin abin. Wannan abin da ya bayyana a nan zariyar mu a Kusfa, wannan malamin ko Attalili Tagar zuci, ka ji wani shinkinkima da hikayoyi kawai, wasu wanda ma ba a san su ba sai ka ana ta faɗan karamominsu.
Wallahi.
Duniyar musulunci da musulmai mu ba ma san su ba, ana ta bankaɗo su. An ce wai an yi a hura wuta a wani waje, ke ba da labari, wuta ki kamawa. Aka zo aka yi mishi bayani, ce ta ina wuta zai kama wajen kabarin kakan shi? Maganganu ne da yawa, in kana ji za ka ga abin ya kamata a ce mu dawo hayyacinmu. Kuma malam a taɓargaza da bankaura na sufaye da ya faɗa, wallahi malam Allah ya ƙara basira ko mun ji ababen da ya zo kan Hallaji, kun ji abin da ya faɗi kan Hallaji, da ya zo kan Ibn Arabi, kun ji abin da ya faɗi shi kinkima da bankaura. Sannan da ya zo kan wane, Ibn al-Farid ko, kun ji shinkinkima da ya faɗi a kansa. Bayan nan malam ya mance da wannan taɓargazan da wannan na karan nan, waye sunan shi? Nasiru Kabara. Nasiru Kabara ba mahaifin tukun ka ɗauko tushen tsiya, shi ne asalin ra'asul jarima ɗin ko wanda wancan na can ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Nasiru Kabara, taɓargazan da ya yi da bankauran da ya a kan Sidi Abdulkadir Jailani, duk da shi Jailani ana ganin mutumin kirki ne, malumma na sunna sun faɗi nagartan shi ko, wanda yake so ya tantance sai ya karanta littafin shi Al-Ghunya li ɗalibi ɗariƙil haƙƙi, mujalladi guda ce, za ka san waye Sidi Abdulkadir Jilani. To amma su ‘yan ƙadiriyan nan, wanda shi Nasiru Kabara wato yi maganganu da waƙoƙi na bankaura da shinkinkima da wuce gona da iri akan Sidi Abdulkadir Jilani a waƙoƙin shi, da Hausa kuma ya rubuta wasu da Hausa. In aka bankaɗo wannan ana karanta shirka, wanda nan kaga su ma 'yan Ƙadiriya kaga ba su sha ba. Na yi wannan ne don mu gane cewa da ita Tijjaniyar da aka yi ta rubude a kan mabiyanta ɗin ko, to da 'yan ƙadiriyan dukka aje suka kawo, ka zo ka kama sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka kama sunnan ma'aiki, ka san darajar sahabbai da girman masu girma da mutuncin masu mutunci, ka kuɓuta. Ma bai yiwuwa a zo a cika kunnuwan mutane da zukatan mutane da shinkinkima da shafa labari suni da ƙanzon kurege, wasu mazaje wanda 'yan iska ne ma, wasu tantirai ne, wasu 'yan 419, wasu kaza ne, wanda yanzu a social media matasan wannan abin ya fi haɗari a kansu, saboda matasan mu ya mafi yawa ba makaratu suke so ba, suna ƙaurace ma makaranta, suna lazumtar social media.
Mm. Gaskiya. Mm.
To kuma wannan barnan da suka gane suna yaɗa ta ba za a yaune ba, guban zai ci su. Duk matasan nan namu da kuke gani, wallahi yanda suka san su attalili ɗin nan sun fi mu sanin shi, sun fi mu sanin wannan attaga zuci din da kaza, sun mai da abin wannan abin ma sai ga wani kawai ya sha rawani ya zo yana maimaita abin da menene abin da ya gane shi nan dai.
Mm. Mm.
Allah ya tsare. Tsakani ga Allah mu dawo. Kun ga yanzu shi wannan na kusfa da ya bayyana yana baje koli ne akan wasu waliyai ko wanda mu a aƙidanmu na banza ne, na ƙarya ne.
Mm.
To ya kamata gaskiya a ce ana karantar da littafin Shehul Islam Ibn Taymiyya a majalis, yana daga cikin shiɗa sosai, ita ta ci su. Shigan Shehul Islam kurkuku 11, ƙarshe a kurkukun ya mutu, saboda ya kwazzabi 'yan bida a lokacin. 'Yan duniya ne wani ya ga shehi shehi ya kinkima rawani kamar gammo da ƙatar riga, ana kiɗi yana shan rawa kawai yana ta barangaji. Su Shehu Islamu suna zazzage buhun nasu, suna nuna mutane waɗannan zigidir ne, wannan ta ci su. To muna da buƙatan tsakani ga Allah yaɗa aƙida ingantatta da kuma nuna haɗarin wannan abun da yake bin social media. Malam a abun shi ta magana kuma an tantance maka farko sufanci mutanen kirki suka ɗauka don ya kusanta su ga Allah, suka ƙaurace ma duniya. Amma da tafiya ta yi tafiya fa famara auha haƙƙa ri'ayatiha rahabaniyatin ta da ruhani. To na yanzu kuma fa Kana dai ganin su, ga su ɗan antinan malam ya magana ɗan anti, da su wane da su wane da su wane da su wane. To tsakani ga Allah, ƙalubalen da ke fuskantar mu, akwai wakilai da yawa, garuruwa daban-daban, da majalis daban-daban, da makarantu daban-daban, da al'ummatai daban-daban. To dai an ankarar tushen nan a Zariya ta ɓulla. Kuma ina da akwai wa'azi da za a yi na local government ranar Asabar 16 ga watan nan, amma ina ga a fadar masallacin Umar bin Khattab, inda Sheikh Jafar ya zo ya wa'azi nan babban dodo. Izala ta shirya wa'azi sosai, za a daki wannan ɓangaren, za a dake shi saboda iskancin yi yawa. In kana bibiya za ka ji ana ina mutanen Zariya ne, wannan shi ɗinan ya bayyana a Zariya.
Ana kira sosai.
A ɗebi mutane a je a ce musu wannan kabarin wali ne kaza kaza, duk fa ƙarya ne da ƙanzon kuriya. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu wannan zama, Allah ya sa mashi albarka. Malam kuma da ya a ziyarar shi azuzzuka waje da yawa ya je ko mana ɗaya nan, malam ɗan gida ne, mun ba shi ma mata, ya aure 'yan nan garin cikin ƙwarai ka ƙwarai. Kaga ashe ya mai da buki ne ko eh ba gode ba ne, mun gode kamar yadda shi ma ya gode. Ko ba haka ba, ya zo gaisuwar surukai ne. To Allah ya ƙara lafiya. Malam asalin shi ɗan Zaria ne, aiki ya kai shi garin Bauchi, kuma ɗan boko ne sosai. Malam accountant, aikin shi ma a banki, to amma kuma kun ga bai bar addinin shi ba. A Bauchi da'awa yake sosai sosai da sosai, da'awa yake sosai. To don haka kaga kuma ya zo nan zai ɗan kwana biyu, shi ma nan za a ɗan yayyafa. To Allah ya mai da su gida lahiya da dukkanin jama'a ba tare da ɓata lokaci. Malam Ciku, akwai tsokaci guda ɗaya zuwa biyu da ce mun saƙon 20 na baka, saƙon 20 kana ka ci saƙon 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A taƙaice takaitawa, abin da nake na shigo a gurguje saboda ɗan uwana, mahaifiya ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, Allah ya mai rasuwa. Ina roƙon yan uwa samu a cikin addu'a. Daga Kano muke a gurguje, shi yasa ban samu halartar majalisin abin nan ba. Amma na yi farin cikin wannan majalisin sosai da sosai. Sai dai abin da nake jawo hankalin yan uwa masu albarka, musamman yan uwa masu da'awa, tsakani da Allah sai mun riga sai mun fa tashi tsaye tsakani da Allah mun bayyana wannan karatuttuka kamar yadda suke bayyana, ba mutunci, ba kunyan Allah, ba tsoron ma'aiki. To mu ma tsakani da Allah sai mun tashi mun fito balo balo, mu fito mu buɗe alwala walbara, dan abin da yake damu mu kenan. Munafunci a society namu yayi yawa, tsakani da Allah kenan. Kuma bayan da za a kai alwala walbara baka tsayi da kanka ba, dole sai ka haƙura da yunwanka. In ka je ka shimfiɗa hannunka a gurin wani, dole ka bi addinin shi, ko mun attalili shi, ko mun attaga zuli shi. Haka nan zaka je kai maka zuli. Shine magana na gaskiya kawai. Kamar yadda suke fitowa suke bayyana wannan taɓargaza, to mu ma dole mu fito mu bayyana gaskiya. Babu no compromise a cikin aƙida. Shine maganar gaskiya, no compromise. In aka ce aƙida ne, a ciki kake so ka rayu, a ciki kake so ka mutu, a ciki kake so a tashe ka tare da su manzan Allah. Saboda haka ba wani daga kafa kawai, ba wani magana daga kafa. Rashin mutunci ya kai rashin mutunci. Saboda haka a ƙarshen magana na, tunda mala ya ce minti 2 ne, wannan duk kara ya sakan duk karatuttukan da malam ya yi gabaki ɗaya da hujja yi. Ina da yaƙini kuna da, ina da yaƙini kuna da yaƙinin malam ba da molan kayi wannan karatun ba, ko ba maganar gaskiya ba. Wanda yake ganin zai warware, to sai ya zo a warware mashi. Shine magana kawai na gaskiya. Saboda haka ya koyan uwa, muna addu'a Allah ta'ala ya bar mu a cikin tauhidi. Dan uwana da ake magana ya je yana sallah, Allah subhanahu wataala ya sa ya mutu. Haka kuma yayana shi ma wanda nake bi, shi ma a masallaci ya je yana sallah ya mutu. Waɗannan duk an san su a wannan, kuma an san su ba su da compromise a cikin aƙida. Shine maganar gaskiya, kuma haka suke tafiya. Muna fata Allah ya sa mu kyakkyawan tafiya irin wannan. Shine maganar gaskiya kawai. Assalamu alaikum.
Kai ma naka wai sani ko a sujada ne?
Da mu gaba ɗaya, mu gaba ɗaya.
Allah ya karɓi rayuwar mu na sujada. Ni dai haka nake fata.
Kuma daren Juma'a ko ranar Juma'a. Yawwa, Allah shi ba mu husnul khatima. Ƙarshe za mu kira shugaba ya jawabin godiya. Shugaba, bismillah.
Zai zo kuwa? Mun ba shi.
Ya dan matso kawai ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya gwada mana wannan karatu, an yi shi lafiya, an tashi lafiya. Muna roƙon Allah ya azurta mu da tabbaka wannan karatu da aka yi. Muna fata Allah ya sa wani abun da karatun nan da aka yi shi ya zama mana mabuɗi na zaburar da mu akan, kamar yadda malami ya kira ɗazu, a karantar da tauhidi a wannan yanki namu. To mun ba da goyon baya 100%. Mun dogara ga Allah, duk wani abin da zai biyo bayan wannan mun ɗauke shi kaddara ne, dama kan ta muke ba kan tauhidi muke fata mu rayu mu mutu kan tauhidi. Duk wani sakamakon abin da zai samu kan kira wannan muna shirye da mu rungume shi. Da fatan yadda suka zo lafiya Allah ya mai da su gida lafiya, kuma Allah ya amfana da mu da wannan abin da suka karanta da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu rahmatullah. Jawabin godiya kenan daga bakin shugaban Izala na wannan gari namu na Dakarci. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka.
Amin.
Za mu nemi limamin Izala Malam Hudu, dattijo mai ƙwazo da jarumta, haka ake so. Duk inda karatu yake yana nan. Kuma yana nuna maka cewa haka aka yi ƙuruciya. Ya fi ni ƙoƙari wallahi. Ina gaya muku wannan. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya rufe mana da addu'a.